Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Suna na Fuad Umar. Kuna sauraron mu on Qibla FM. Alhamdulillah, kamar da kuka kan mun rubuta Explained, wani episode ne da muke yi on Qibla FM, inda yake muna to duniya ƙarƙashin shiri na me ke faruwa duniya kuma explained. Mu tofa albarkacin bakinmu, sannan kuma waɗanda suke saulara su kuma su kira su zo su tofa albarkacin bakinsu. Akwai magana, akwai magana, akwai magana. Wato daga jihar na Katsina cikin Nigeria, arewacin Nigeria. Akwai wani malamin da ya kiran shi Sheikh Yahya Masussuka. Sheikh Yahya Masussuka, malamin da yake dawa a kan Kur'ani shi zalla ko Kuraniyun, wasu kuma na kiransu 'yan Tatsine. Sunan nakin suna da yawa. Wanne yake prefer, I don't know, amma dai for the most part ina ga kaman Kur'ani zalla shine abin da yake su suke prefer. To akwai jihar na Kaduna, wato Katsina, suna da governor. Suna da governor. Governor wannan jiharin nan, governor na wannan jihar wanda ya kiran shi Omar, Dikko Umar na Katsina, ya issue invitation, gayyata a aika ma Malam Masussuka kamar ya zo maza-maza, ya zo zauna da shi da manyan malamai na jihar Katsina, inda za a zo a aje mishi karan da aka kawo game da shi. Domin matasa, manya, yara sun tattaru, mata da maza, suka kai wannan karan, suka ce wai Malam Masussuka yana wasanni da maganganu na Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da aka rawaito cikin hadisai. Suka ce wai wannan abin da yake yi zai kawo babban tashi hankali cikin wato a Katsina. Amma abin da suke so ne, suna so a yi komi da komi da tsari, gwamna ya shiga cikin maganan. To shi gwamnan kuma ya take a very good decision, good move. Abin da ya kamata mutane mu gane shine in aka kawo ma wato shugabanninmu governors, aka kawo musu kara, in ka gan sun karɓi karan nan kuma sun aika gayyata kamar ka zo ka kare kanka. So da yawa mutane suna duban wannan abin kamar wani muni abu ne, abin banza ne. Amma ba abin banza ba ne, abu ne na alhairi. Domin shi gwamnan in suka karɓi wannan kara, suna gaya ma wanda suka kai karan, suka kawo karan, ku koma gidajenku, mu mun bari dokar ya aiki, mun shiga gaba mu kira wanda yake kun kawo kara kan shi ya zo kare kan shi. Shi yasa kaga wannan lokacin nan gwamna in ya ki karɓan karan nan, to ya buɗe anya ne da za a je bayan dokan a fitine wasu ba da an ba su dama su zo su kare kansu ba. Shi yasa suna da very intelligent. Wannan move ga da governor na Katsina yayi, Dikko Umar, move ne da yake ya bukaci a mishi tabi. Ya nuna gwaninta, ya nuna kuma yana da zurfin tunani, kuma yana kallon nisa. Yasa waɗanda suke son su gan kamar me yasa ya karɓi wannan saƙon nan, wasu mutane ne da yake suna support Sheikh Masussuka, ya kamata su understand kamar yana cikin aikin shi aka kawo wannan saƙon nan ya karɓi. To yanzu da ya zo ya ce a zo da Malam Masussuka zo su zauna ya kare kanshi. Wannan lokaci ya kamata mu fahimce kaman da gwamna ake yi, da gwamnan jihar ake yi, ba da wani yaro da ƙaramin da zaka ka disrespecting shi ba ne, da gwamna ne. Gwamnan kuma wannan matakin da ya ɗauka yana da hanyoyi da dama da zai bi, amma ya doki wannan approach na karatu, na a zo a buɗe hujjoji, a kawo hujjoji da dalilai, sannan ya doko wani shawara inda zai bi da wannan karan.
Wani lokaci na nana zuwa a zauna irin wannan mukabala, a yi maka tambayoyi, kila ka kare kanka, kana kare kanka, ko a kai ne ba fahimce ka ba, ka fahimtar da kanka, ka fahimtar da wanda ba su fahimce ka ba. Wannan lokaci na aka kare, gwamna na ya ce kaman ya kaci abin da zan yi kenan duka kenan akan wannan magana. Na kira an zo mukabala, gashi gashi gashi. Yana da hanyoyi da daman da zai bi, amma from all indication, governor ne mai hikima wanda yake yana so abin nan a yi shi da kwanciyar hankali. Shi yasa ya karɓi wannan saƙon, shi yasa ya karɓi wannan wato sako, ko mu ce wannan karan da aka kawo. Shi yasa kowai kwanta da hankalin shi. Wasu sun fara yi ma gwamnan nan wani bakar magaganu. To wannan mutanen nan in suna support Sheikh Masussuka, su san kamar wannan approach nan bad approach ne, babu alhairi cikin wannan abin nan, babu alhairi. Abin da ya dace ne, in akwai wani tambaya ko wani karin hasken da ake buƙata, governor yana da office, yana da wato secretaries shi da yake zaka ka bi kansu a samu clarification. Amma in aka samu wani ya fito da sunan Sheikh Masussuka ya zo yi wani magana mai zafi ko wani magana na kaskantar da wannan kiran da aka yi, governor ya ce ya zo a yi maganan nan, gaske wannan mutanen na ce ba su cikin masoyan Sheikh Masussuka, ko kun suna cikin kuma ne, to irin masoyan da yake ba su san shanin ba ne, za su hura abu amma ba su san abin da suke hurawa ba. Ya kamata su calm down, su bi tsarin nan, domin mukabala da kanshi alkhairi ne. Mukabala lokacin ilimi ne, lokacin nuna kuma wato gaskiyan magana ne, ba lokacin wani abu kuma ba ne, lokacin nuna gaskiya ne da hujjoji. Shi ne abin da za su yi. Ya samu yi ma gwamnan na adalci. Waɗanda suke sun gaggawa yanke hukunci, eh, suna son kaza, suna son su yi kaza, a yi kaza, a duka ba shi ba ne, ba shi ba ne. In gwamna ya kira ka, wato ka san kamar gwamnati ya kira ka. In gwamna ya kira ka ya ce ka zo, to gwamnatin jihar ke na ya kira ka. In kana cikin jihar, shi gwamnati, gwamna ya ce an gayyace ka, ka zo, ina kiranka mukabala, ka zo a hada kai da wasu, to ka san kamar gwamnan nan yana da commission kenan wanda aka kafa da za su handle wannan issue nan. Yana da wato commission da yake an shirya da za su handle wannan issue nan. To kai kuma ya kamata ka ba da haɗin kai, ya so mai a wato commission nan su san su baka details da kake buƙata ka fahimci processing nan. Bayan gama sa lokaci a sa rana a zo a yi wannan mukabalan nan. To amma wasu suka ce wasu sun dibiya ma governor condition, in Governor Dikko Umar in bai yi kaza ba, sun kawo sun lissafa ba da yawa, suka ce wa in bai yi wannan baban ba duka su ba za su zo mukabalan nan ba. Ta wannan abin nan ba alkhairi ba ne, wannan maganan nan, wannan fito ka fito ka fito ga kai da governor za ku zo ku yi wannan abin, ba alkhairi ba ne. Wani na nan kuma ya yi wannan magana kan social media, domin ba shi aka gayyace ba, shi na nisa ne, amma wanda aka gayyace wurin yake, jiharin shi ne, iyalin shi wurin suke, makarantar shi wurin yake. Shi yasa irin wannan lokaci ne ba lokaci ne da yake wasu za ku zauna nisa kuna ta hura mutum ku ce wai disobey wato governor ba. Abin na da very very important. Governor na jihar, musamman jihar da kake zama kake ciki da iyalanka, ba ƙaramin mutum ba ne da za a zo a ce wai an baka sako, an kira ka ka zo ka ce kai za ku zo social media ku zo ku wawware idanu ku yi wani magaganu. A ka san kamar wannan bai work, kuma wanda aka kiran kuma ba ku mishi adalci, ba ku mishi adalci. Yasa ya kamata wannan ɓangare nan ku bari abin ya play out. Duniya sun zama alkalai. Duk lokacin da aka kira mutum, duniya za su zama alkalai. In aka zo wannan mukabalan nan, za a ji tambayoyi, za a ji hujjoji, za a ji karatu.
Yasa ba wani reason abin da ya kamata yasa ya kamata a yi ce kama ya kamata ya wato a yi menene, a yi menene, a yi menene. A'a, tambayoyin nan da za a zo a yi na karatu, in an zo da su, in ya amsa an ji. Alkalai su ne al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne alkalai. Shi yasa ya kamata mu yi haƙuri mu bari process na ya play out. Na farko kenan. Na biyu, in shi Sheikh Masussuka in ya ji da su ya ce kamar to ba zai je ba, ya ci da gwamnan nan su buga, su buga bi na su ja. In ya bi wannan shawaran wasu mabiyan, to ba alhairi ba ne. To wannan lokaci na ya bi wannan shawaran nan, shi Gwamna Dikko Umar zai ce to kaga na yi ƙoƙarin yin adalci, amma reni ya shigo ciki. Amma an manta kuma kaman kafin ya ce a zo mukabalan na yana da hanyoyi da dama da zai bi, amma shi ce a zo nan. To gwamnan zai ce kai saye a kama mashin nan, zai ce a kama Sheikh wato Masussuka. Yana da wannan abin nan, zai ce kaman a kama wato Masussuka. Ya ce a kama Sheikh Masussuka, kaga zai ce kamar an kira shi ya zo a yi abu na tsari domin a fahimtar da waɗanda ba su fahimce shi ba, ko shi ya fahimtar da su. Ya ki zuwa, kuma da ya ki zuwan kuma ya kamata ya doki mataki domin kari mutanen Katsina su yi rashin zaman lafiyarsu. Kun ga yanzu ya buɗe mishi hanya kenan na farko. Na farko kenan. Na biyu, zai kuma ya hana shi public wazi. Gwamna fawo zai ba shi wannan ya hana shi cikin Katsina inda yake an dakatar da shi wurin karatun shi. Kuma banda shi kuma a dakatar da shi individually. Shi Sheikh Masussuka kuma yana da makaranta inda ya buɗe yake karantar da yara. Wannan makarantar nan kuma cikin Katsina yake fawo, yana ƙarƙashin jagorancin shi Governor Dikko Umar nan guda guda cikin Katsina yake. Kowa kuma ya san kamar governor cikin jihar ya yi kulle maka makaranta, kowa ya sani. In kana da wani abu ma da kake yi, in governor zaka ja da shi ya tashi shiga wurin nan duka, ya yi collapse ka. Ta wannan hanyoyin duka yana da shi bai bi ba. Yasa ya kamata mu duba wurin nan da kyau. Na uku, in Sheikh Masussuka bai tafi ba, to mutane wasu da yake suna nan sakiya, su suna son su fahimce maganan shi, shin gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, ko maganan shi yana da abin kare kan shi. Su kuma in suka ji ya ce bai zuwa kuma bai te ba, za su doki maganan nan kaman karya yake yi, bai da hujjan kare kan shi. Haka za su doke shi, za su ce karya ne, bai da hujjan kare kanshi, shi yasa ne bai je mukabalan nan ba. To wa'annan mutanen da za su samu wannan fahimta su ne guda-guda. In gwamna ya fara dokar wannan matakaiya daban-daban nan, ba za su ga laifin gwamnan ba, ba za su ga laifin shi ba. Amma inda shi gwamna ya tuma ya gaggawa je kama shi ya yi kaza, kila su ce kama ai ba kira shi ba, balantana ji maganan bakin shi, ba ce ya zo a zauna da shi ba, ba ce ya zo mukabala ba, amma gashi nan jan kama shi kai tsaye. Amma yanzu da suka ji an ce ya zo mukabalan, in bai tafi ba, in ya wulgi da maganan gwamnan nan, shi aka zo har aka zo aka ce an riƙe shi, an kuma hana shi karatu. Wannan mutanen na sun ce bai kare kanshi ba, ba za su gan laifin gwamna ba fa. Ya buɗe wannan anyan na kenan, ya buɗe wannan hanyan nan. To banda wannan kuma, abin da ya sa batun kamuwa zai zo ciki shine shi gwamnan nan akwai wanda ya yi musu alkawali kaman ya yi tafiyar da shanin da ruwan sanyi, shi yasa su kwantar da hankalinsu, shi ya zo a yi mukabala, a yi kaza, a yi kaza, a fahimci juna. Su kuma suka ji Sheikh Masussuka ya ce bai zuwa, she bai te ba.
Su kuma za su ce kama a inda haka governor, hakurin da ka bamu kaman kai ka shiga gaba a yi abin da tsari, abin ya gagare ka. To tun da ya gagare ka, mu kuma mun doki wani mataki. Kun ga nan abin an fita kan bin doka kenan. Governor ya zo yi ƙoƙarin shi, kuma kun gan kaman ba ba shi haɗin kai ba. Me zai biyo yanzu? Me zai biyo after that? Wurin maganan yake, abin da zai biyo nan wurin magana yake. Kuma muna fata wannan abin ga da ke faru duka a yi shi cikin ruwan sanyi, a yi karatu, a kawo hujjoji da dalilai. Wanda bai fahimta ba, fahimtar da shi. Wanda ma ya fahimci abin rabi-rabi ma, kara fahimtar da shi. Shi ne fatan da muke yi. Amma wannan abin da ake magana kai, kar wani ya zata kaman wato wani abu ne ƙarami, abun da za ka yi ka yi ma gwamna barazana, ko ka ce a malamin kar ya tafi, ko ka ce in an kama shi kun yi kaza, kun yi kaza. A a a a a, yanwa, ba strategy mai kyau ba ne, ba strategy mai kyau ba ne. Domin shi gwamna ya fara abin nan very civil, inda ya bin nan wurin daidai kamata ya bi, wurin daidai kamata ya bi, don bai fara da kamu ba. Amma wannan sha'anin kamun kuma yana da ƙarfi da ikon yi shi wannan gwamna. Amma shi bai soma da wannan ba, bai kama wani ba, bai kama Sheikh Masussuka ba. Shi ce ya zo mukabala. A kungan gwamnan nan kaman yana so ya nuna alamar adalci kenan, kisa bai gaggawa kama wani ba. Amma in ka ki zuwa, ka ce ba ka zuwa, sannan kuma wasu da sunanka za su yi mishi wani barazana, wani magaganu masu zafi-zafi, bakar magaganu, to bai zai kawo alhairi tsakanin mutum da gwamnan jihar shi ba. Shi yasa wasu na nan suna nisa suna wannan abin, amma in gwamnan ya tashi, nisan da suke na su abin bai taba su. Amma za su ce maka ai ai ba yi kaza ba zuwa, malam kaka te nan, kaka je kai kaza malam. Amma tsakani da Allah fa, in aka tashi dokan wannan sauran matakai nan, kaga mi suna nisa fa wo, suna nisa. Shi yasa fatan mu har yanzu shine me ya san ya kuma sani malamai da dama daga cikin Katsina, manya-manyan malamai, gwamnan guda-gudan ya ba su haƙuri su kwanta da hankalinsu, kar su bari abin ya yi zafi, domin shi ya shiga gaba a san da za ya zauna a yi mukabala, fahimci juna, a kawo hujjoji da sauransu. Ya fahimtar da su. Kuma wannan manyan-manyan malaman nan, report to Kibla FM ya nuna cewa kaman sun ji maganan gwamnan da kuma sun kwanta da hankalinsu. To su kuma yanzu in aka zo aka ce ba zuwa, aka yi wulgi da maganan nan da gwamna ya yi na a zuwa yi mukabalan nan, kaga su kuma ya buɗe ƙofa kenan, ka ga manya-manyan maluma cikin Katsina da wajen Katsina duka sun tashi, abin ya yi zafi. Amma yanzu hakan ga akwai opportunity a kwantar da hankali, a yi mukabala, a yi mukabala, a kawo hujjoji, a kawo hujjoji. Ko da yake wurin mukabalan nan yadda abin zai kasance, wani abu kadan ya shige min duhu, wani abu kaɗan ya shige min duhu, wani abu kaɗan ya shige min duhu. Amma ta tsarin mukabalan nan tsari ne mai kyau, kuma tsari ne da yake na civil, tsari ne da yake na civil. Shi sa Governor Dikko Umar na Katsina, Ubangiji saka mishi da alkhairi da bai gaggawan kama Malam Masussuka ba, ya ba shi dama ya zo a yi mukabala da shi. To yanzu duniya an yi alkalanci, domin da wani gwamna ne da gaggawa nan sai dai daure ka da sauri sauri sauri. Amma kun ga yadda shi wannan gwamna ya doki abin, to ya nuna alama adalci. Shi yasa waɗanda za su yi magana kan gwamnan nan su kuma su yi mishi adalci, su kuma su yaba da wannan hikman da ya doki yake aiki da shi, su yi mishi addu'a Ubangiji ya kare shi, ya ba shi ƙarfi, ya yi adalci cikin wannan situation ga duka. Ya so gaskiya ta bayyana.
Gaskiya ta bayyana. Duk da kake saurara ma wannan lokacin Kibla FM, kai kuma kana da dama ka kira mu yanzu nan ka zo ka tofa albarkacin bakinka. Kana da dama ka kira ka zo ka tofa albarkacin bakinka. Za mu buɗe phone line right away. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Suna na Yakubu Bello daga Sokoto, Najeriya.
To dan wani Malam Yakubu, muna fatan alkhairi, bismillah on Cable FM.
Wato Malam Fu'adu, in ba ahalus sunna ba, to babu mutumin da aka ci shi kawo hujja kaga yana gaba gadi yana jin daɗin zai kawo ta. In kana suna lokacin da Idris Bauchi an kai kariya iyaka na abu da iyaka nasta'in. Ai haƙƙa guwa ya da shi da sauran ahalus sunna na Najeriya akan cewa a ba shi dama ya zo ya yi bayani tare da duk malaman da ka kalubalanta ta yi. Recently Malam Lawal Triumph, lokacin da an ka neme shi da abin nan, kaguwa ahalus sunna sun kai tun na Najeriya akan a samu a yi zama. In baka manta ba, har ya da cewa an kasa, yan ɗariƙu sun ce ba za su zauna ba, kawai ɗaya a ɗaya hukunta shi. To ahalus sunna ɗaya aka gaita saboda shi ahalus sunna duk abin da zai da hujja ya kai ne. Amma yanzu shi masu suka babu hujja, an yi an yi su taho. In ka dibi abin da suka ta rubuce rubuce ce da ire-ire ne da 'yan Shi'a suna ta rubuce da 'yan ɗariƙu cewa wai an zalunce shi. To yana zalunci kai da kace abin da kake shi akan gaskiya, an ka ce ka zo ka yi bayani ga malaman da ka kalubalanta ka, ka zo ka kare kanka, ka yi bayani, su yi bayani, ka to ka faɗa mutane inda gaskiyar ka take. To mi an na zalunci ciki ko mi an na ba ya maka adalci ba? To mutanen nan ba su da gaskiya, Malam Fu'adu.
Mun gode maka, Allah saka da alkhairi. Wa kuna jin al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke kiran na suke magana. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ya sunanka, daga nake kira, dan wa?
Eh, Malam Abdullah ne daga Spain.
Ta Malam Abdullah, welcome to Cable FM, bismillah.
Eh, marhaba, ya kuke, kuna lafiya?
Lafiya kalau, mun gode.
Yawwa, eh, abinda nake son falakatar da mutane shine wato wannan mukabala ba wai an ce gwamna ya kama shi bane ko a daure shi bane, a'a, ana son a fahimtar da mutane wanga da'awa da yake yi, saboda a fahimtar mu shi yana dokan hadisai ne ya fassara shi yanda ya ga dama, alhali ko ba haka ya take ba. Ka gane ko? Ba wani hadisi da ta yi karo da Kur'ani, ba wani hadisi da take karantar da ta'addanci, amma shi duka shi ya zo ya ce wai hadisan ga kaza ne kaza ne, fassara shi yanda ya ga dama. To yanzu in aka aje ga malumma ya zo ya fassara hadisan, in ya fi wani ilimi ko ya fi ko magabata da sauransu duka ya fi su ilimi da ba su ce wanga hadisai suna koyar da ta'addanci ba ne, har ƙarshe har ya zo ya kai kanshi, to ya zo ya yi bayani. Kawai abin da ake so kenan. Lokacin mutane kamar yadda ka faɗi, mutane su ne alkalai. Yawwa, kowa zai fahimci daidai yanda hankalin shi za ta fahimtar da shi. Abin da nake so in kara duka kenan.
Malam Abdullah daga Spain, Allah saka da alkhairi. Kuna sauraron mu on Cable FM, suna na Fuad Umar. Ga wani kira nan. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalam wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh. Brother Fuad.
Ya sunan ka dan daga nake kira? Daga murya ka sai da kyau.
Salu ne ke magana a ƙasar Ghana, garin Ejura, duniya asali sunna, muna muku fata alheri.
Ta godiya muke dan wa Malam Salu daga Ghana, bismillah, duniya na sauraron ka.
Eh to, batun dai batun tattaunawa da ake so a yi da Malam Masussuka ne, saboda Allah ya yi hankuri ya bari azamna da shi. Don ba haka nan ba dai yana sa kura cikin idanuwan mutane. Abin na an ce ka zo ka zauna, hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Kawo hujjojinka wayanda su ma suke ga kamar hadisan da kake karanta wannan ba ka fahimce su ba, su ma su kawo nasu dalilai a yi bayani. Amma dai ya ce bai zuwa dai gaskiya, in yaki zuwa ya kamata a daure shi life in prison gaskiya. In dai ya ki zuwa ya kamata
In yake zuwa kai shi gidan yari kuma kara kara sake shi.
Kara kara sake shi life ya mutu ciki don yana halakar da mutane. In dai ya ce yana kan gaskiya dai.
Ya ce na kan gaskiya, dan wanga nashi na da zafi. Wai ya kai shi gidan yari in dai bai ki zuwa bai zuwa abin kaluma kenan. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dan waya, sunanka, daga na ke kira?
Hello? Sunana Adam Adam Shuaibu daga Najeriya.
To, bismillah, dan wa Malam Adam.
Ya gajiya, ya aiki, Malam Fuad?
Lafiya kala, dan wa.
To, Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin ya rab.
Na ce ni abin da zan ce kawai a nan shine kamar yadda ka faɗa cewa bai kamata a ce shi za su kafa wani sharuɗa ba, in dai sun san gwamna, sun san waye menene gwamnati da yake da'awan kullum yana girmama gwamnati, shi mai biyayya ne kuma yana da lauyoyi, ya san dokoki, to bai kamata ma ya kamata su zamto kullum a shirye, duk abin da gwamnati ta kira za ta yi, shi zai iya zuwa ya kare kansa a koda yaushe, don gaskiya ita gaskiya ita ɗaya ce, sunanta kuma gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Domin idan muka ɗauki a darasi cikin abin da ya faru da manya-manyan maluman da suka wuce, kaddara ɗauki irin su marigayi Sheikh Jafar, lokacin da aka kira shi aka ce za a yi zama da shi, ba wani sharaɗin da ya saka, bai ma san yaya tsarin zaman da yake ba, he da ya je gurin kafin aka gaya mishi ga tsarin zaman, bai ma san alkalan ba he da ya je ya same su. Haka kuma Malam Albani Zaria, in baka manta ba, shi ma lokacin da ya je gidan Sarkin Zazzau, bai san alkalan ba, bai san tsarin zaman ba, shi kaɗai ya shiga, ko ɗalibinsa ba a bari ya shiga da shi cikin wannan wurin ba. Haka kuma ya je ya kare kansa aka wuce. Haka kuma zan baka na uku, akwai Dr. Idris Abdulaziz marigayi, shi ma lokacin da aka kira shi gidan Sarkin Bauchi, shi ma lokacin da ya je shi kaɗai ɗin shi, ba wanda yake taimaka mishi, bai je da kowa ba, ko bai san tsarin mukabalan ba, ba a gaya mishi ya za a yi ba. Haka he da ya je aka ce mishi ga halin da ake ci, ga iya irin tsare-tsaren da aka yi, kuma haka ya bi, haka kuma ya wuce. So yaya za a yi a ce kana zaune a state, in dai ka yarda da shugabanci da tsarin shugabanci, ka ce kuma wai kai da ka sa wa gwamnati sharaɗi, ita ce za ta yi kaza, in ba ta yi kaza da kaza da kaza ba, kai ba za ka yi ba? Ya nuna ma kai jahili ne, baka san ma menene gwamnati ba kenan.
Waɗanda suke haka suna so su huta ta gwamnati, ka gani ko? Wani kuma ba alkhairi ba ne, ka gani?
A gaskiya in suka fusata shi kuma gaskiya zai zama wani iri wallahi.
Wani abu daban, domin na da options da yawa. Gaskiya ne. Mun gode maka da kira da contribution. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Mr. Fuad, kana magana da Bilyamin Abdulbaki daga nan garin Kano.
Dan wa na yi magana on Cable FM, muna jinka.
Masha Allah, abin ne ma ya samu ritaya dole. Ai tunda ya ce yana sai mana ritaya, lokaci yayi sai ya zo mana ritaya, muna jiran sa ne.
Wurin mukabala na za a yi wannan.
Yawwa, mukabala ba.
Za a duba ko ya yi ritayan ku.
Yawwa, haka sai mana ritaya ba, tunda ya ce ritaya dole. Ai lokaci ya zo sai shirya kayansa gaba ɗaya, mu ma a shirye muke.
Na'am.
Sannan in za a tara yan ɗarikun duniya su ba shi goyon baya, wallahi babu tsoro. Mun san suna tun gaba da duk wata bid'a.
To in yaki zuwa, kana gan kaman in gwamna ya doki wani mummunan mataki kan shi, ya yi daidai?
Na'am. Ya daidai muna. Ai ba zai ki zuwa ba. Ai Mr. Fuad, ka ji na?
Muna ji.
Duk wannan barazana da gana yi, wallahi dama ba kirashin ba ne, amma in an kirashin wajibi ne sai ya amsa kira. In bai amsa kira ba ko zai amsa kira a kotu kuwa. Wannan shine.
A gayyatan shi da ya samu labari. Ka gane ko?
Ya samu labari.
Yanzu sara ba shi details na nam.
Kuma ka ji fa malam, wani ikon Allah. Allah ji kan Dutsen Tanshi.
Amin, amin.
Lokacin da aka aiko mai takardar za a yi muƙamalar shi, a gaban ɗaliban sai ɗaga yana murna cewa an aiko mai da abin da ke nema. Sheikh Abubakar Triumph, in ka duba shi ba abin da ya faru, shi ma murna muka yi. Ƙarshe ma aka rasa waɗanda za su nuna su a cikin 'yan bid'a ma gaba ɗaya. To shi me na guje-guje?
Wato Nuru Tauhid kenan.
Wallahi tallahi. Kaga kenan hujja, duk wanda bai da hujja fa dole fa ya samu gurin boyewa. To mu muna da hujja. Makaman mu shine hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Qur'ani ya girma. Kaku babu da shakka, babu da tsoro. Amma mutumin da ya ce bai da wata hujja amma ya sai addini, kaku ku dole ɓoye.
Wa dole ɓoye. Don wa mun gode maka da kira.
Allah saka da alhairi. Kuna sauraron mu on Kibla FM, suna na Fuad Umar. Website mu shine kiblafm.com. Wato al'umma ke maganan nan fa. Al'umma ke maganan nan. Suna ba da point, suna ba da wato fahimtansu. Kamar yadda wanda ya kiran ga ya ce wai ba alheri ba ne mutum gwamna ya kira ka ce baka zuwa kuma za ka ja da shi. Duk wanda suke push wannan abin nan ba su, gwamna ya soma da ruwan sanyi domin yana so a warware abin da ruwan sanyi. Shi yasa in mutum ba ka karɓi ruwan sanyin ba, ka san kamar gwamnan nan ba rago ba ne, ba rago ba ne, yana da powers da yake yana da shi, da yake ya bari mutum ka san kaman shi ya ba da umarnin kuma shi aka kaskatar da shi kuma zai ja kunni kuma ya bari ka ji zafi. Shi sa ya kamata in dai mukabalan nan ne mafita, a yi mukabalan nan da ruwan sanyi. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam, Dr. Fuad.
Ah, Baba Gana ne. Baba Gana, Baba Gana. An ce, I'm doing good.
Yes, sir.
An ce wa zo mukabala kuma kun ce kada tafi. Me yasa? In ba tafi ba fa, gwamna ya yi kama mutum, ya yi suspend mai shi indefinitely. Ka gane ko? Ya yi kuma ko ya ba shi wani, ya kukkulle wasu avenues da yake yana doka yana propagate karatun shi within the state.
Wallahi, wallahi.
Muna jin ka ta Baba Gana.
Yes, doctor. Ai ba mu da hujja, ba mu ya zuwa ba ai, doctor.
Ah, abin da yasa ba ku zuwa kenan, ba ku da hujja.
Ba mu da hujja ai.
To amma yanzu an ce Na muna ji, muna jin ka, me faru?
Ka san abin da ya faru, Dr. Fuad? Eh, ka san an sha mukabala da shi ai. Ka taba kiran shi da If I can remember, da Sheikh
Gaskiya ne. Asadu Sunna, eh, nan Kibla FM su yi mukabaloli, gaskiya ne.
Yes. So wannan mukabalolin ma he was defeated. Amma sai dai
Asadus Sunnah ya kada shi wannan mukabaloli.
A ya kada shi, bai da hujjoji ai, doctor. Akwai tambayoyin da kai da kanka ma, kai ma ka kayar da shi, kai ma. Balle malaman da za a kira, kai ma ka kayar da shi, doctor. Akwai tambayoyin da ka yi, wallahi tallahi ya gagara ansa. I can remember clearly. So don haka yanzu ni gwamnan nan gaskiya ya yi ƙoƙari, doctor. Kamar yadda ka faɗa, gaskiya ya bi process mai kyau. Wannan abin da ya yi kuma yana so ya kawo zaman lafiya ne.
Gaskiya ne.
Baya so ya tada fitina ne. Kasan fitinan addini baya da kyau. Koya aka yi, kasan ya yi brainwashing mutane, yana da mabiya. So yanzu inda a ce ya ɗauka action at once, ya ce a je a arresting nashi, to a lot of things can happen, kamar yadda ka yi analyzing. Ka yi analyzing step by step. Akwai wayanda su yanzu suna middle. Suna so su samu gaskiya, amma inda an je an kama shi at once, ba ba shi space na ya zo ya kare kanshi ba. Kaga za a ce a sha abun nasu ma kawai wannan ba adalci ba ne, an cuce shi, an yi meme. To amma tun da gwamna ya doka wannan step, yana son zaman lafiya ne sosai. Kuma ka tuna, Dr. Fuad, ka zo haka suna cikin wani bala'in da Allah ya jarrabe mu da shi. So added to wannan problem na bandits, religious problem, kaga abin zai zo ya zama wani abu daban. So approach da gwamna ya ɗauka, ni zan ba wa Masussuka da mabiyin shi shawara. Su zo a zauna. Su zo a zauna a ji hujjojin shi. Ga Dr. Fuad, ni ba malami ba, ko ni ma na yi mishi wasu tambayoyi ba zai yi ba. Sai dai ya yi kame kame kawai. Ka san bayan da zai yiwu a ce addini ka yi shi halfway kawai, ba zai yiwu ba ne. Ba zai yiwu ba ne. Ni wayanda suna bin shi, suna yadda suna bin shi ma, ni abun yana ban mamaki, wani irin koko Allah ya toshe musu ƙwaƙwalwa ne ko mene. Abun yana ban mamaki, Dr. Fuad. So yanzu kawai shawaran da ni zan bayar, shi gabano hanyar da ya bi, ya bi step by step, step by step. In ya ki kawai a yi arrest nashi kawai. Tun da an bi step kuma mutane da yawa za su gane a sha abun nashi ma da biyu ne. Ba wani hujja, halakar da mutane ne ya zo. So kamar yadda wani dan uwa ya faɗa, kawai a kama shi a sa shi life in prison kawai.
Ya saura wurin kar ya fito kuma.
A ba fita ai, doctor, wannan ya fito ai bala'i ne, doctor.
Malam Babagana, mu gode, Allah saka.
Assalamu alaikum, doctor.
Wa alaikum salam. Malam Babagana, ya salam, kuna sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar. Ga wani kira kuma nan, salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Suna na Umar, ina kira daga kasan Ghana.
Eh, Malam Umar, muna maka fata alkhairi, bismillah danwa.
Mr. Fuad, mun gode ma Allah da gwamnan Kaduna ko?
Eh, Katsina.
Aka ba Katsina, aka ba wannan mutumin na invite. Domin gaskiya mutanen mu na Najeriya su muna hankuri wallahi, kana ka gan wani mutum, mutumin nan baya da nasuwa ko kankani. Ka ce wani mutumin da ya fito wani shegen daji, bai da hankuri, bai da nasuwa. In ba da haka za a yi ba, ba kan da za a yi a invite wanga mutum ya yarda ya zo zama. Saboda shi abin da gwamna ya yi daidai kenan, an ba shi invite, ba su za su zo su gwada ma gwamna mutanen da zai select da mutane adadi. Lokacin da aka invite Malam Lawal, maluman da suka kewaye tebul na Malam da za su tumi Malam Lawal, ai sun fi 10. Ya wannan mutum za su zo su kafa ka'ida wai mutum ɗaya, mutum ɗaya, mutum ɗaya, mutum shi zai gwada abin da yana son one by one. Kibla FM na nan, stations da yawa na nan.
Kuma gwamna kuma wato yana da commission no da suke aiki da doka da kowa ka zo commission nan da za su aiki kanka. Ba haka choose.
Inda kana Inda kana son one on one, tun ba yau ba ana inviting ka debate, ba ka zuwa.
Eh, gaskiya ne.
Da sai ka zo kamar Kibla FM, ai ya taba zuwa wani lokaci, ya taba zuwa Kibla FM.
Gaskiya ne.
Ya gudu. Da sai ka zo, amma ba yanzu gwamna zai invite ka, ka ce kamar ku ce wai kuna neman one on one, da son ka za ka zo? Ai ba da son ka kake zuwa ba, ba kai za ka kafa ka'ida da za a
A kaga wasu suna gan abin da ya sa ba, wasu suna gan kamar suka yi ma gwamna haka nan na, kamar sun beat gwamna kenan, sun daure hannun shi. A yana da options, yana da options.
Ya. Da shi da gwamna ya zama rago gwamna kenan.
To wurin nan ne
kuma da zai kai matsayin wannan mutum ya zama rago. Ya zamna kai ka zo ka gwada mai ka'idodi da kai kake so. In kana so wannan ka'idan na invite wani malami, na ce kaza kun ce ba haka ba, ku zo mu zamna da ku one on one ni da kai. Amma ba gwamna ya kira ka kai ka ajiye dokanka ba. Wannan rashin hankali kenan da kauyanci. Mutumin nan ka gan shi ba kamar mutumin Najeriya ba ne. Ni ina ganin shi, sometimes ina ganin shi kamar wani mutumin da ya fito wani daji.
Ya kuri, ya kuri, ya kuri, ya kuri, ya kuri. Malam Umar, mun gode maka. Ya kuri. Allah saka da alkhairi. Mu duko wani kira kuma nan. Kuna jin al'umma. Kuna jin al'umma. Suna magana kuma suna ba da takes. Takes su al'umma kuma suna aunawa. Mu doko wani kira kuma nan. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam. Sunana Umar Badamasi daga nan Lagos.
To Malam Badamasi, bismillah, dan wayi magana on Qibla FM.
Da farko dai muna yi wa mai girma gwamnan Katsina namu, domin ni ɗan Katsina ne, muna mishi godiya akan wannan ƙoƙari ne.
Masha Allah. Me ya burge ka game da abin da ya yi?
Wato abin da ya burge ni gaskiya, domin tsawon lokaci ana fito a zauna da wannan mutum yana ta zille-zille. Da wannan yunƙurin da ya kaga ya taimaka wajen kawo shi, dole ya kawo shi a zo a zauna. Kuma kaga
Don wannan suna bayan ka, amma mun dai ji maganan ka dai kaɗan. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Wa mi alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Fuad Umar.
Na'am dan wa, ya sunanka?
Sunana Abubakar Mamman daga Ghana, Eastern Region.
To Malam Abubakar Mamman, bismillah, muna jinka.
Na zo yi muku fatan alheri, ban sa takalmin ƙarfe ba.
Gudu, gudu, dawa gudu, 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 mun gode da kira. Allah saka da alheri. Ka gama, gudu kawai. Tunda ka ce baka sa takalmin ƙarfe ba, gudu fa.
A na zo yi muku fatan alheri.
Masha Allah, ka huta, ka huta, ka huta. Dan wai ya zo yi fata alheri ne kuma ya faɗi gaskiya, wai bai sa takalmin ƙarfe ba. Wai bai sa takalmin ƙarfe ba. Shi sa ya yi the right thing, shi gudu. Gani, Shi mutum da yake ya san da yake abin da ya kamata yi kenan. Amma nan cikin wannan abin da ake ciki, al'umma 99% suna yi ma gwamna na Katsina fatan alkhairi, suna mishi addu'a wai abin da wannan matakin da ya doka wai yayi daidai, wai shi ne zaman lafiya, wai matakin nan ne zaman lafiya. Salamu alaikum. Wani kira ne, sun bubbuge junansu, sun bubbuge junansu, su sake kira, an ba su dama su yi magana. Saura muna wato 20 minutes, minti 20 mu gama wannan presentation, minti 20 mu gama. Kuma again, opinions suna daban-daban ne, amma don mai hankali in yi process maganan da muka yi, ya san kaman factual ne, maganan nan factual ne. Governor yana da options daban-daban daban. Mai sanyi cikin options nan shine abin da yi ga na mukabala zuwa a karatar da juna, a kawo hujjoji, a duba gaskiyar magana. Mai sanyi duka kenan. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Dan waya, sunanka?
Kana magana da Masaudu Yusuf mai akwai daga jihar Kebbi.
To, dan waya daga Kebbi, bismillah, muna sauraron ka on Qibla FM.
Wato ni Mr. Ford, abin da na fahimta a nan ne shine duk mai gaskiya baya tsoron sallama. In dai kana da gaskiya, to in aka yi ma sallama kana cikin gida, da ƙarfin gwiwa za ka fito.
Na'am. In baka da gaskiya kuma ka ɓoye ƙarƙashin gado.
Yawwa, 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 yawwa.
Kana jin sallama sai ka gama yaran, ku je bakin ƙofa ku ce ba ni ne, ba ni gida, ba ni gida. La ilaha illallah. Kai. Allah sa dace.
An ce za a amin, amin, amin. Ni shine bayani na, na san kowa ya gane me nake nihi.
Mun fahimce ka, mun gode maka, Allah saka da alkhairi. Eh, dan wa ya kode maganan shi kuma mun fahimci abin da yake nufi. To kun ga ire-iren wanga element kuma suna nan da yawa na nan, gaskiya su suna tsakiya ne, suna son su gan gaskiyar magana wurin mukabalan, kuma za a ce wani ina kazan ka ci gashi nan nan, wani ina naka gashi nan, ana tafiya ana aunawa. Duniya na alkalanci, duniya na alkalanci. Wato mu ko wani kira kuma nan, wato wasu masu tambayan wai, what is it again? Okay, mun doki kira, ina ce muna da kila mu doki kira kaman biyar haka, sannan mu kulle phone lines nan, inda mun ya mun doki biyarin kenan. Yasa duk wanda kake saurara za ka kira ka zo ka tufa albarkacin bakinka. Live on Qibla FM, suna na Fuad Umar. Governor Dikko Umar, Governor Umar yana kan, wato yana kan hanya cikin tsarin da ya bi, kuma wanda ya doki na kuma shine mai sanyi. Inda gaskiya governor ya zo ne kai saye ya je kama Sheikh Masussuka, bayan mukabala da shi ba, ba zauna da shi ba, gaskiya da duniya da dama mutane za su ce ba adalci ba ne, domin mai shi yana da hujjojin shi, ba ba shi dama an zauna da shi an yi mukabala da shi ko an ce present hujjojin shi ba. Gwamna kuma ya fahimci haka nan, ya sashe bi anyan da yake in aka za ka yi mukabala, in aka gama da magana na wuri, an gama kenan, an gama kenan. Da ya zo ya kama shi ba yi wannan abin ba. Amma in dai ka ce ba ka zuwa, to kagan ka ba da gwamna dama yi ya doko wancan options na kenan, wuraren nan za su yi zafi. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Sunana Murtala Idris, ina kira daga Lagos.
To, Malam Murtala, muna maka fata alkhairi. Welcome to Qibla FM. Bismillah.
To, masha Allah.
Duk da yake dai yanzu na shiga na gani, amma na ga title ɗin kuma na ji maganar mutum ɗaya zuwa biyu. To gaskiya mai girma gwamnan jihar Katsina ya kyauta ƙwarai da gaske, saboda haka wannan shine inda ba ƙasa nan ake gaddamar kokawa. Tunda kai ka ce kaza, wannan ma ya ce kaza, to a zo a zauna. Duk da yake na ji wasu mabiyansu suna ta abin nan a media wai su sharaɗi za su sa kaza, to sharaɗi kuka sa zaman? Ai ba su suka sa zama ba.
Gwamnati na aiki.
Wanda ya sa zama Ai
Na'am, gwamnati ne fa.
To ta za a kai an kira ka ka zo kuma ka ce kai za ka sa sharɗi? Ta za ka sa sharɗi? Wa ya kira ka? Hukuma ce bata kira ka, ka zo a zauna. Saboda tun da can wannan mutumin ya da ana irin tattaunawa da shi a media, ko ya shigo kibla ko ya je wata kafa ko kuma a kafa shi ya buɗe ya ba da dama, to da za a fahimce shi, kuma ta nan za a tona mai asiri, jama'a shi su gane cewa wannan yana tafiya ba tare da ya sa takalmin ƙarfe ba. So kaga ba zai taɓa yadda ya tattauna da wani mutum mai ilimi yadda za a fahimce shi a gane shi ba. Kullum yana rurrufawa yana rurrufa, to ta ya za a yi mabiyan shi su gane cewa wannan mutumin ba daidai yake ba? To wannan ɗin ita za ta kawo, an kawo shi an zaunar da shi, an ji ta bakin shi, an ji ta bakin malamai, to nan gaskiya za ta fasu. Kaga mai son gaskiya sai bi ta. Ko batun cewa wai a zo a zauna wai mutum ɗaya mutum ɗaya, ta ya za a yi? Ai malamai ne aka taru, musulmai ne suka ce ba su yarda da aƙidar da yake kanta ba. In dai musulunci ce yana yi, to musulunci ba haka yake ba. In kuma wannan ba musulunci ba ne, to kaga wannan daban, ba za ma a tambaye shi ba. Amma ya ansa ya ce musulunci yake yi. To tunda ka ce musulunci kake yi kuma wanda annabi ya kawo, to sai ka zo a zauna da kai ka tabbatar da annabi ne ya kawo irin wanda kake yi. Kaga in ba shi ba ne, to kaga shikenan sai a ɗau matakin na ɗauka kanshi. Amma batun ka kawo sharaɗi wai a zauna wai in wa mutum ɗaya da ɗaya ko mutum biyu da biyu ko mutum nawa, hawan na ji wani ma ya ce wai 100 za ku kawo, mu za mu kawo 100, to wace za a yi haka? Ai in mutum 1000 ne za su kalubalance shi, kowa zai kawo korafin shi akan shi zai ansa. Ai shi ya ja ya ce yana tattare da wannan aƙidar, to dole sai ya ansa. Amma batun ka kawo sharadi wai ka kawo abin da hawa kai ka isa ma hukuma ta kira ka ce za ka kawo sharadi, to su ce kai ya je. Ai na ji wani yana cewa wai in ba ka ba zai je ba, to kada ya je. Malam Fada da saka da alkhairi, wannan wayewa da kake wa mutane gaskiya Allah saka wa da alkhairi, Allah ya taimake ka. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Za mu ɗauko wani kira kuma daban nan. Kuna ji al'umma manzo Allah suke maganan nan. Suke maganan nan suka ce wai tsarin da Governor Dikko Omar ya ɗauki wai daidai ne. Wai daidai ne, shine abin da ya kamata. Wai daidai ne. Daga wani kuma suna wanda ka turo mana sako kan WhatsApp ka ce a karanta maka, dan waƙa yi haƙuri. Da bakinka za ka yi magana. Nan bai ba yake magana nan ba. Kira ka zo ka yi magana. Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kana magana da Nasir daga nan Kaduna, Mustapha.
Malam Nasir danwa, muna maka fata alkhairi, bismillah.
Da fatan Allah ya ba da ladan irin wannan ƙoƙari da ake yi.
Amin ya rab.
Kuma Allah ya ƙara himma, ya ƙara ƙwazo wurin tafiyar da wa'innan abubuwa da ake yi da wayar da kan al'umma da ake yi.
Amin amin.
Duk da yake ban daɗe da shigowa cikin abin ba, kamar yadda na ji mutum ɗaya wanda yanzu ya sauka.
Na'am.
Na fahimtar duk ana magana ne akan wannan zama da za a yi da shi Masussuka.
Na'am.
Ga jihar Katsina.
Na'am.
Ni duk waɗannan abubuwan ban ga wani abin da ka ce na ce ba, tun da shi ya ce mabiyin Ƙur'ani ne, kuma Ƙur'ani zalla. To irin waɗannan ƙalubale annabawa da Allah ya kawo na tarihin su a cikin Alƙur'ani. Annabi Musa lokacin da Fir'auna ya ƙalubalance shi, nan take ya sa lokaci aka sa aka ce a zo a buga. Ya ce qala mau'idu yawmuz zina. To ni ina ga kuma ayoyi da yawa manzon Allah ya ga Allah yana ce mashi wala tujalu ka duk in abubuwa da yawa da suka nuna annabawa suna zauna suna zuwa a tattauna, kuma suna buƙatar ma a zuwa ƙalubalance su haka. Wanda har ta kai a cikin Alkur'ani manzon Allah ma nuna mana in abin ya kai ya komo Allah ya ce a zo a yi mubahala. A zo a yi mubahala. Fa in hajjuka min ba'di ma ja'aka min fa qul ta'ala abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa thumma nabtahi fa naj'ala. To kaga ni na ga wannan ba wani abu ne da idan har kai ka ce mabiyin Qur'ani zai tayar maka da hankali ba, tunda wannan sunna ne na Qur'ani ma. To duk kuma masu wani maganan kawo sharaɗi da wani kaya, duk wani abu ne wanda ba mafita ba ne.
Tunda ba kai ka sa zama ba, kai za ka kawo, ita gwamnati ta san yadda za ta shirya da ka'idodin da za ta kawo a wurin zama.
That's correct.
Maganan ka ce za ka je, ai ba ka da dalilin da ce ba za ka je ba. Kaman kotu ne da kira ka sai ka ce ba za ka je ba. Ba ka da wani dalilin ka ce ba za ka je ba an kira ka. Kuma idan kana da gaskiya ma, dan me za ka ce ba za ka je ba? Sannan magana na gaban masu maganan cewa ai ana Najeriya ne, Najeriya kundin tsarin mulki ya ba kowa daman ya yi addinin shi. Haka ne, kundin tsarin mulki ya ba kowa daman ya yi addinin shi. Su
Wani ya knocking shi off the line. Dan wai sake kira. Eh, salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Alaikum salam warahmatullahi Mr. Fuad, sunana Kabiru Sinisasan. Ina kiran ka daga nan Kano State, Nigeria.
Dan wa, muna maka fata alheri, muna sauraron ka kai tsaye on Cable FM.
To, ina so na yi magana ni dangane da wannan issue ɗin da ake tattaunawa na shi Yahaya Masussuka.
No.
Kaga kamar yadda ka faɗa, gwamna ya fito da tsari na bin doka da oda don a yi wa kowane ɓangare adalci, kamar irin yadda ake kawo scenario ɗin nan na Sheikh Lawan Triumph Kano.
No.
Wannan abin da aka bayar an ba shi dama na ya kare kansa. Inda idan aka ce yanzu lokaci ɗaya a zo a kama shi, to kowa dama burin shi ne layman, mu mutanen da suke ƙasa-ƙasa, community, su fahimci wannan mutumin ɗan iska ne, kafiri ne kawai. Yana zuwa yana da mutane. To domin a yi maganin wannan abin, to a biyo processes na gwamnati wanda hakan zai iya nuna wa mutane gaskiyar da take faruwa, tunda shi gwamna in ya yi wannan adalcin ya taimaki mutane da yawa ne, domin yana ɓatar da mutane ne. Kuma sannan yawanci za ka ga masu zuwa da irin wannan abin, abin da yake bani mamaki, sai a ce ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma 'yan Tijjaniya sai su koma gefe, yadda ka san problem ɗin iya ahli sunna ne. Kaga ana ta ƙoƙari a yi wannan akan Masussuka Masussuka, in ka lura zaka ga dukkan 'yan Tijjaniya da 'yan Ƙadiriya kowanne sun koma gefe, wato problem ɗin Masussuka iya problem ɗinsa da ahli sunna ne, wanda kuma gaskiya wannan abun ba daidai ba ne ba. Kaga ya nuna cewa ba wai kishin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake ba, wata ƙungiya ce suke karewa. Tun da gashi shi ya bai ma yadda da hadisan da ake karanta ba kwata-kwata. To shin 'yan Tijjaniya su ma ba su yadda da wannan hadisan ba ne? Idan sun yadda da wa'annan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, to Mr. Fuad, bai kamata a ce su koma gefe su shiru akan abin. Zaka ga yadda suke zuzuta abin Malam Triumph, ba sa ma magana akan Masussuka aka, saboda suna ganin kamar Masussuka dan uwansu ne. To ta ya wanda ya ce hadisan annabi ƙarya ne zai zama dan uwanka? Bai kamata ba. Wannan abin abun kunya ne. Ni shi sa to wannan abin yake sa nake ƙara kallon Tijjaniya da idan cewa ma anya in suka zo suka ce maka wai suna ƙaunar annabi, anya da gaske suna ƙaunar tashi? Inda gaske suke, ya kamata su fito su nuna wa duniya cewa wannan Yahaya Masussuka ba addini yake koya mutane ba, yana batar da mutane ne. Idan kuma ba haka ba, to ya nuna cewa su ma ɗin ba wai suna kare addini ba ne, ba wai suna kishin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne ba, a'a, suna kare shehunnansu ne. Dan yadda yake cewa ya bai yadda da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, da haka yake yi akan Tijjani, da ka ji yadda za ka zo na kaca-kaca suna ta magana akai. Amma tunda ba haka ba, in ya yake cewa makareci kai tsaye ba, su Sahih Bukhari yake karyatawa, to za ga su yan Tijjaniya sun koma gefe. Wannan abin yana da cikin abin da yake bata wa mutane lokaci akan bin wannan da kuma sharrin riƙe Tijjaniya a cikin rai, domin tana wannan matsalar kawai ta yan izala ce. Zaka ji su suka damu da Masussuka, saboda Masussuka ya karyata hadisan annabi, su kuma hadisan annabi yan izala ne kadai suke jin haushi in an taba su. Su yan Tijjaniya gashi zahiri abin baƙin ciki da ya shigo cikin Kano, zaka ga alƙalami sun ba shi guri ana tattaunawa da shi, wai shi dan uwansu ne ya zo a haɗe kai. Mr. Fuad, wanda ya ce baya ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan Allah ya kamata ya zo gidanka ka ba shi abinci ya ci. Kai tsaye ya zo cikin gidanka ma kuma gaya maka yake yi fa baya ƙaunar manzon Allah.
A wanda bai ƙaunar manzon Allah ya zo na bashi, amma dai kashin rago nan zai ci. Abinci shi kenan, kashin rago
Idan ka bashi abinci, idan ka bashi abinci, abin da yake nufi idan ka bashi abinci, har gwanda kafiri, idan kafiri ya zo ka bashi abinci, kayi ne domin kyautatawa, wannan kuma babu laifi wanda ba musulmi ba. Amma wanda ya zo ya ce hadisin annabi ƙarya ne, yana ƙaryata wannan, kaga shi fa ba wai bai yarda da manzalan ba ne ba, a'a, Sai yake kallon shi a matsayin cewa akwai magana Annabi da bai yarda da ita ba. To kaga wannan ya bambanta da kafiri, har gwanda kafiri da shi, saboda idan kana da aboki kafiri, kullum kana hoping kyakkyawan mu'amalar ka za ta iya jawo shi har ya musulunta, domin manzo Allah
Wani ya knocking off the line dan ya ba da very important wato contribution. Kuna sauraron mu on Cable FM, suna na Fuad Omar. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Mr. Fuad.
Na'am, dan waya, sunanka?
Sunana Zayyanu daga jihar Kebbi, Najeriya.
To bismillah, Malam Zayyano.
To, na ji duk tattaunawan da ake yi, na saurari mutane da yawa, kowa ya ba da nashi gudunmuwa da abin da ya fahimta. To Allah ya sa mu dace. To akan wannan magana da ake yi akan masu sukare, to gaskiya dai, to amma dai mutane ya kamata mu riƙa yi ma junanmu adalci baki ɗaya ba gaskiyar magana. Bai yiwuwa idan yau abu ya shahe ka ko ya shahi wanga ɓangare, in ya shahi wannan a ce ya shahi wannan ɓangaren. In dai Allah ake ma, ana yi ne domin Allah. Duk wanda ya kuskure a nuna wani na kan kuskure, wanda ya yi daidai wani yana kan daidai. Amma ni har kullum mai safa ina magana, addinin gana mu ana son a ɗauke shi kamar siyasa. Ina fahimtar kowa, ina bibiyan yadda kowa yake yin lamarin shi da ɗariƙa da izala da shi'a da su wannan 'yan ƙur'ani zalla ɗin da yake su ma ba su ma yi yawa ba sosai. To gaskiya abubuwan nan kowa duk kowa yana defeating ɗin gehen shi ne kawai, abun da na fahimta kenan. Kuma in dai akan Allah ne ake ma, bai dace muna yin haka ba. Ko ina akwai masu kuskure, idan aka yi ce wanga malami ya yi kuskure, to kowane ɓangare ya kamata a tashi gaba da ya ce eh, wannan yana kan kuskure. Shine zai sa mutum ya gane yana kan kuskure kuma ya gyara. Amma yau idan aka ce wane yana kan kuskure, su wancan ɓangaren sun san fa tabbas akwai kuskure, amma saboda me ɗan ɓangaren su ne za su yi ƙoƙarin su kare shi. To shi ake a ce kuma Allah ake ma ana zaɓa, a shi Allah na kowa ne. Amma bai dace muna irin haka ba. Ni dai abu da na fahimta kawai siyasa na cikin shiga cikin wani lamari gaskiya. Allah ya sa mu dace kawai.
Na siyasan yake yi bayanin mu Fahimce ka, na siyasan yake.
Fahimtar da mu. Yawwa, inda siyasan yake, a lokacin da dole abu guda uku ne suka faru yanzu masu ƙarfi. A lokacin da Sheikh Abdul Jabbar aka yi samu matsalar shi, gaba ɗaya 'yan izala ba su tare da Abdul Jabbar, wannan na sani. A lokacin da aka zo Dutsen Tanshi, gaba ɗaya 'yan izala suna tare da Dutsen Tanshi. Shin ya za a yi a ce habu ya zama haka nan gaba ɗaya ba wanda za a gane cewa mutum ya gane cewa na akwai kuskure, sai kila cikin mutum kila 100 a samu mutum ɗaya ko biyu su gane cewa wanga abu kuskure ne, amma duk sauran za su ce suna da fitin ɗan uwansu. Ni abun yana ɗaure min kai haka. Ni almajiri ne wanga dai abun, amma yana da ina fahimta, ina bibiya, ina fahimtar wasu abubuwa. To irin wannan abu shine siyasa. Idan yau cikin yan ɗariƙa akwai malaman da ni ɗan ɗariƙa ne, akwai malaman da ni na san cewa abun da suke kuskure ne kuma ba ni tare da su. To me zai hana kuma in na ga ɗan izala shi ma ya kuskure, amma a lokacin da kuma kuskure ne shi an aka faɗi ɗan izala ce bai yadda ba kuskure ba ne, shi ma ɗan ɗariƙa kuma sai ce eh tabbas yana kare kan nashi ɗan ɗariƙa, shi wa ɗan ɗariƙa bai kuskure ba. Shine siyasan Tafawat.
Mun gode maka.
In dai ba siyasa ba, ɗan siyasa shi ne ke da wannan aƙida. Ɗan siyasa ne, abu na cikin gidanka mai kyau ne wa, amma sai ce mara kyau, abu mara kyau sai ce mai kyau ne. Shine siyasa da ma ai.
Mun gode maka da fahimtar ka, Allah saka da alkhairi. Dan wa shi kuma ya ba da kaga magana da yayin nan magana ne da yake fahimtar shi ne, ba wani magana ne da wani ya kamata ka zage shi. A ka kuma zaka ka kira ka zo ka ci karo da fahimtar da yi a gani, shi sa shi dai nashi da ya fada kenan. Wani kuma bai kallon abin na haka nan, wani bai kallon shi haka nan. Mu dai wani kira kuma nan. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya sunanka?
Hello, Malam Faudu, ya gajiya?
Lafiya kalau dan waya, sunanka?
Sunana Adam Shu'aibu daga Najeriya, na sake dawowa ne.
To bismillah, Malam Adam.
Ya ce, Malam Fuadu, wannan na ƙarshen maganganun da yake yi gaskiya ni a fahimta na ba su da makama ma ga baki ɗaya. Ba ana magana akan ɓangarori ba ne, ana magana ne akan yadda yake kore hadisan manzon Allah sallallahu alaihi cewa shi bai yadda da su ba, shi ne ake son a zauna da shi ya yi bayani cewa Tunda bai yadda da su ba, shi wa'azin da yake karanta Alkur'ani yake da yake yana fassarawa, shi kuma a ina ne ya samo wannan abin he ya ba da shi a cikin Alkur'ani? Ba wai ana maganan bambancin Izala ko ɗarika ko wani in ya samu wani abu daban shi bari a ƙyale shi ba ne. A'a, wannan abun gwamnati tana yi ne, manzon Allah fa manzon Allah ne. Tunda ɗazun da nake ganin wani clip cewa shi wanda ya jagoranci kai karan nan ya ce a wurin ma a wancan sasanton da aka yi da aka kai karansa, shi mai martaba Sarkin Katsina ya ce idan aka bar shi da Ƙur'ani zalla ko alwala ba zai iya yi ba. Kuma a lokacin bai musa cewa ba, bai ce komai ba. To ɗazun nan muke magana da wani ƙalakato, har ya kira wani ma a Kaduna, yake ce masa me ake ciki ne, yake cewa gaskiya fa su fa mukabalan nan a watsar da ita, kar ma suna ba da shawarin kar ma masu suka je wannan mukabalan. Sabida ya tabbata in ya je ƙarshen su ya zo.
Kuma ina tabbatar bai tafi ba kuma kaga wato za a ce renin governor ne, ya rena governor kuma. Kaga wannan kuma ba ƙarami abu ba ne.
Ba ƙaramin abu ba ne. Ai gwamna kan ina tabbatar maka gwamna, muna addu'a wa gwamnan Katsina, ko a yanzu haka cikinsu ya ɗuri ruwa, ko a yanzu haka ya razana su fiye da yadda ba sa tsammani, hankalinsu a tashe yake, ina gaya ma Fuad Umar. Yanzu haka hankalinsu a tashe saboda sun tabbata wannan mukabalan irin wannan tsiyen da za a yi masa, ina tabbatar maka masu suka ba zai kai labari, domin in common sense ko baka taɓa zuwa makaranta ba, akwai abin da ana tambayansa za ka gane cewa ƙarya ne yake yi. Domin na kalli sallansa da yake yi a Kano, na ga yana ruku'u, na ga yana sujada, na ga yayi sujada biyu, kuma na dubi Ƙur'ani ga baki ɗaya ban ga inda an ce a yi sujada guda biyun nan ba, ban gan shi ba.
Ya
Ban ga inda aka ce a yi sujada guda biyun nan ba. Idan aka ce to akwai sujada a Ƙur'ani, eh akwai, akwai ruku'u a Ƙur'ani, eh akwai, to ina sujada guda biyu, ka zauna ka sake sujada ka sake dawowa ka zauna, shi kuma a gaya mana shi a Alƙur'ani. Sannan Malam Fuadu, in common sense fa, Malam Fuadu, tsakani da Allah mu duba fa, wai shi annabi kwata-kwata baya bai yi bayanin komai ba a Ƙur'ani, tunda sun ce babu Sayyidina Umar, babu Sayyidina Abubakar, maganan matan manzon Allah babu, ‘ya'yansa ma babu, don a Ƙur'ani babu maganan ‘ya'yan manzon Allah maza, mata ne kawai aka ce wa banatihinna, amma babu inda zaka samu an kira sunan ‘ya'yan manzon Allah maza ko ɗaya, su ma fa kenan a wurin su babu. To sabida Allah, tsakani da Allah aka ce ina zai samu wayannan amsoshi, he ya koma sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan littattafai guda gudan da ya ce ba addini da suna wurin kuwa zai koma ka hujjoji?
Wurin ne dai koma ya sake ɗebo hujjojin. Ai duk bayanan da suke wallahi wanda kawai ba su gane ba ne, amma sun karanta hadisan sai su kuma su zo su ɗauko bayani su ce maka gashi gashi, amma in ka tambaye su sun yadda, su ce ba su yadda da hadisan ba. Abinda baka yadda da shi ba kuma kana kafa hujja da shi don ka wautar da kan kwakwalwar mutane. Wannan kwata-kwata bai yi ba tsakani da Allah fa, Malam Fuadu. Don haka gaskiya muna gode wa gwamnan Katsina, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa da alkhairi. Ko a iya irin haka, iya abin da shugaba zai yi a haƙurin shugaba, abin da ya kamata ya yi, wallahi gwamna Katsina ya yi, Allah ya saka.
Mun gode maka, Allah saka da alkhairi. Wai gwamna ya yi kuma suna mishi godiya. Eh, wai suna mishi godiya, suna mishi addu'a. Mun doki kira guda biyu kuma sauran two final calls. Eh, mu doki kaman biyu haka ko shi mu kulle phone lines nan if possible, kuma mun kara bonus call there also. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mr. Fuad.
Mana Umar ne.
Eh, Umar ya dawo.
To, san da dawo, bismillah.
Sannu gare wani dan waye magana wai abin ana so a mai da shi bangaranci.
Eh, da siyasa.
Kaga problem yan bid'a nan ne. Yau zaman da aka yi da Malam Lawal. Ku ba ku je ku kawo hadisai da ba su inganta ba, da ifan hadisai. Ku kuna expect wayansu ɓangaren ahli sunna su support ku. Da ku kawo hadisan da suka inganta, Ku gani in ba a mara muku baya ba, amma kun je ku kawo hadisan da ba su inganta ba, da ifan hadisai, dara ku ce kamar a fito a mara muku baya ku yi mukabala da Malam Lawal. Ka taba jin wannan magana? Wato mutum kai abin da bai dace ba kuma ka ce abin bayanka, in ba abi bayanka ba ka ce mai shi yayi bangaranci. Batun ga Dr. Idris. Dr. Idris, an yi zama. Ba yi zama ba kuma lokacin Dr. Idris ma an samu yan ahli sunan da suka fito suka ce kama da wai kan da ya present magana nan bai yi ba. An samu wannan mutane. Aka ce uslubin shi bai yi ba. To na bangarancin da shi yake magana. Saboda shi su ji tsoron Allah, in suna so su kawo magana, su kawo shi kan da ya kamata. In kuka tuhumi mutum, kuka kawo evidence cikin Kur'ani da sunan ingantacce, mutane sun support. Amma kaka je ka kawo wani hadisin karya, kai ka ce kamar mutum mai hankali ya fito ya support magananka, in bai support ba ya yi bangaranci. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuh, Malam Umar da contribution. Wato abin da ku ne alkalai, kuna ji kuna aunawa, ku ne alkalai, al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke maganan nan. Su ke magana, abin kuma su ya gano, suke ba da maganan bakinsu, kuna ji. In ka duba waɗanda suke magana, 99.99999% suna tare da governor kama abin anya da bi na daidai ne. 99.99999% ke nawo. To kun ga wannan view nan, in ka doke shi kuma ka translate duniya, percentage kenan kuma guda-guda shi ke ga. Ashe nan governor approaching da ya dokin nan, ya doke shi ne domin ya ba da dama a duba a fahimci juna wurin mukabala, a yi tattaunawa ka hujjoji, abinda wani bai fahimta ba a fahimtar da shi, wani kuma ya fahimce shi kuma a tabbatar da nashi. Da shi kenan. Yasa wannan al'umma sun ce wai kudos to wannan governor. Governor Dikko Umar na Katsina State, Nigeria. Al'umma manzala na mishi fata alkhairi, suna ce mishi Allah saka mishi da alkhairi, Ubangiji ya taimake shi. Kuma ya cancanci addu'a domin irin wannan situation, pressure na da yawa kan governor. Ubangiji Azza wa Jal ya ba shi ƙarfi, ya saya, ya yi abu tsakani da Allah. Ya yi tsakani da Allah, domin da alama wannan niyya yana tare da shi. Domin da ya ga wasu mutanen zafi ya ce, "A ku kwanta da hankali, ku bari mu a bisari, ku bari a bisari," ya su a gan hujjoji da dalilan da za kawo. Assalamu alaikum, ya suna, daga ina ke kira?
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina kira daga Cameroon. Abubakar sunana.
Daga Cameroon, Malam Abubakar, to masha Allah, bismillah.
Mu dai ba abun da za mu ce sai dai mu gode wa gwamna. Kaga wannan abun da ya yi shine adalci.
Governor Dikko ya yi daidai.
Da gaskiyan shi, masha Allah, alhamdulillah, ko bai mana komai ba, muka tsayar mana gaskiya ma, alhamdulillah. Kaga yanzu zai zo ya ajiye Masussuka ya faɗi bayanansa, mu mu kawo bayanan mu. A nan za a samu mai gaskiya. An Masussuka da gaskiya ya tafi, an bai da gaskiya kuma a sabon da za a shi. Saboda wannan bawan Allah, batar bayan Allah yake. Wannan ba addini yake koya mutane ba. Kun ya zo ya halakar da mutane ne kurmu ya wuce kaji. Saboda haka gwamna babu da za mu ce mishi, shaida mu ce mishi Allah ya mishi albarka wallahi.
Mun gode maka, amin ya rab. Dan uwa daga Cameroon, shi kuma ya mika wannan sako ga governor. Ya governor wato Dikko Umar. Governor Dikko Umar na Katsina State, Nigeria. Governor, gaskiya maganan ya ba maganan muhimmanci Ya doki wannan karan da muhimmanci sosai, kuma ya kwantar da hankalin shi, sannan ya bari aka bi wannan processing na. Isa gwamnanin da yake yana bin tsari, yana so a yi abin nan yadda ya kamata, bai so abin da zai zo ya kawo ma al'umma hayaniya. Sai kama a al'umma a gamu a kawo hujjoji, kawo na kan duba, in baka nawa ka duba, al'umma su yi alkalanci. Shi gwamnan kuma wannan lokacin kuma yana nan yana kallo abin da ake yi, yana kallo abin da ake yi, yana aunawa, yana aunawa, yana kallo, al'umma kuma na kallo suna aunawa. Gaskiyan ya bayyana, ya fito kuma karara. In ya bayyana kuma fito karara, shikenan an sani, an fahimce, shikenan. Ubangiji Allah Azza wa Jal ya sa mu dace kuma ya kara fahimtar da mu addini na musulunci, ya kara fahimtar da mu addini na musulunci. Ke sa in yanzu ne ka kama wannan shiri, to ka yi ƙoƙari ka ji shi tun farko, ka ji wato abin da aka fadan, ka gane pointin duka. Domin da na zo na aje key points nan, na aje su ɗaya bayan ɗaya, kuma al'umma da dama suna rubutowa sun fahimce, sun kuma sun fahimce tsarin, kuma rashin bin tsarin kuma sun kuma fahimce irin options da yake yana nan available to the governor. Sun fahimce wannan kuma. Shi sa wannan na gwada maka kaman abin an jefa maka ƙwallon ne, yanzu ana duba ya za ka buga ƙwallon, ya za ka buga ƙwallon nan. That's what they're looking at. Bari mu je mu doko another bonus call. Salamu alaikum, ya suna, daga na ke kira?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Afa Kalla daga nan Bauchi, Najeriya.
Masha Allah, Sheikh Afakallah, muna maka fata alkhairi da kai da iyali.
Na gode, Mustapha Art.
Masha Allah, bismillah Sheikh, na san ka san topic da ake magana kai, domin malamai kaman ku in ku kira duka kun sa abin da ya kawo ku duniya ana sauraron ka Sheikh, bismillah.
To, Mustapha Art, na farko ina godiya wa wannan wato kafa taka, Allah ya mata albarka, Allah ta'ala ya sanya alkhairi.
Amin ya rab.
Yadda kake amfani da wannan dama kake amfanar da mutane, kake faɗakarwa, kuma ina jin yadda kake ƙoƙarin tattaunawa da kowane ne in ya shigo har sai an tabbatar da gaskiya wa al'umma, saboda mutane su bauta wa Allah a irin yadda Allah ta'ala yake so. Ina maka addu'an alkhairi na farko.
Amin ya rab.
Sannan na biyu, gwamnatin Katsina da ta sa wannan bawan Allah a gaba, Masussuka, don ya fito ya kare kansa akan wannan abin da yake ƙoƙarin yaɗawa cikin al'umma na barna. To muna mata addu'a, mai girma gwamna, Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya sa kar kai baya. Duk wanda za su maka barazana, to kar ka yadda ka yi baya, ka dage. Wannan aikin Allah kake kuma aikin al'umma ne dama, don haka aka zaɓe ka. Karka yadda sharri ta watsu a cikin ƙasa. Sannan na gaba, abin da nake so in nuna wa al'umma, su wa'annan 'yan ƙalaƙato hankalinsu ya tashi. To dama ya kamata hankalinsu ya tashi. Me yasa? Sabida a nan ake fayyace gaskiya. Amma in an bar mutum shi kaɗai ya baje kujeransa ya faɗi abin da yake so, wanda muke ce masa faɗi sanka, to zai yi ta faɗin abin da yake so saboda majalisinsa ne shi kaɗai, bakinsa ne, zuciyarsa ne, abin da ya fito a bakinsa zai faɗa yadda ransa yake so. Amma a sa ka faɗi in faɗa, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, to nan ake tabbatar da gaskiya.
Gaskiya ne.
Allah ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: fa man hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilm fa qul ta'alu nad'u abana'ana wa abana'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al la'nata Allahi 'ala al-kadhibin. Wannan mubahala kenan. Bayan an yi muƙabala akan yi mubahala. So ba a kai ga mubahala din ba, nan ana maganan muƙabala ne. Kuma Allah ya kawo muƙabalan Annabi Musa a cikin Alkur'ani da Fir'auna, da yadda ya zamanto aka yi.
Kuma Musa ya yi murna lokacin da ma Fir'auna ya tambaye shi, yaushe kake so a yi? Ƙala ya ce, ƙala maw'idukum yawmuz zina wa an yuhshara nasu duha. Ya ce ranar da ake taruwa ko cin kasuwa ko ranar bikin ku wanda mutane sun taru da hantsi, to sai a haɗu. Lokacin ma ake so a haɗu, Musa yake son a haɗu saboda a fayyace wa al'umma gaskiya. To me yasa su masussuka suke kawo wasu doka, suke ƙoƙarin kawo wasu condition dangane da wannan muƙabala? Shin ba gaskiya suke faɗa ba ne? Ai gaskiya suke ake, ai gaskiya suke faɗa, sai su murna irin na Annabi Musa. Qur'ani ne ya faɗa, qala maw'idukum yawmuz zina wa an yuhshara an-nasu duha. Fatawalla fir'aunu fa jama'a kaidahu thumma ata. Qala lahum Musa wailakum la taftaru ala Allahi kadiban fayushitakum bi'adabin wa qad khaba man iftara. Dan haka ya tabbata Annabi Musa ya yi murna, ya kuma yi burin wannan abu, kuma ya ji daɗin haka. Mu ma a nan Bauchi lokacin da aka nemi malaminmu Dr. Idris da wannan duk abin da aka nema, kaga ran da aka ce an mai da abin muƙabala ana neman ta, take ɗago takardan yana murna, abin nema ya samu, abin nema ya samu. To ya kamata Masussuka ya murna wannan abin nema ya samu, ya fito ya kawo abin da yake watsawa cikin al'umma. In gaskiya ne shikenan, in ba gaskiya ba ne shikenan, sai ya sauka ya tuba in don Allah yake. Yawwa. Sannan shawari da nake so in bayar kuma wa su kwamiti na shura, Don Allah su kula da point point.
Na'am.
In sun tambayi Masussuka, to fa ba gudu ba fa tsilla tsilla. Kar a tambayi mutum ABCD ya koma bayani akan 1 2 3. ABCD nan ka amsa, shin wannan A ne? To ka ba mu amsa, A A ne. Kar a tambaye ka A ne wannan ka je kana mana number 1, ba number 1 aka tambaye ka ba. Dan a fayyace wa al'umma. Domin abin da yake bata mana rai shine kaga an tambaye mutum am tambaya ga am da yake a bukatan amsa, to sai kuma ya je yana ƙoƙarin kawo maka wani bayanai ya cike gurbin tambaya din da surutayya. Ba dan ina ganin idanunka ba zan yabe ka. Duk abin da kake yi ina gani, ina kuma saurara. Wallahi tallahi in ka damƙi mutum baya fita sai ya tabbatar gaskiya ne ko ka bayyana gaskiya. To har sai ya bayyana wa al'umma. Wato Mustapha, kai albarka ne cikin al'ummar musulmi, kai albarka ne sosai, saboda wallahi wallahi mutanen da suke shirya a ƙarƙashin wannan feji taka, wallahi wallahi sai ka je lahira Allah ya shigar da kai aljanna. A duniya dai kan wallahi baka da sakayya, Allah ya saka maka.
Amin, amin.
Ina maka addu'a alkhairi da kai da iyalanka. Muna godiya, muna godiya. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun gode Sheikh Afakallah, ya kira ya ba da very educative contribution, strong. Ya ce wai yana farko addu'a ya yi, ya yi ma governor addu'a, ya yi mini addu'a, ya yi ma al'umma fata alkhairi. Ya nuna kuma matsalan da ke cikin abin da Sheikh Masussuka ke yadawa. Ya ce ba alkhairi ba ne. Ya ce amma alkhairi ne a zo a zauna yi mukabalan nan. In an zo wurin kuma, ya ce a yi ƙoƙari yan shura daga Katsina wai kasu yadda a yi tambayan ABC, su bari mutum ya sauka kuma je yana bayanin 1 2 3. Wannan wurin na babban magana yayin nau. Bi mana bai so a zo wurin nan a zo a buga games. Bai so a zo a buga games, yana son da an zo wurin nan a je straight to the point. Shi yasa ya dago da wannan abu, ya ce in aka saya kan abin nan, aka keep abin nan in line. Sheikh Afakallah ya ce wani lokacin nan gaskiya zai fito ne karara. Wai karara, amma in aka yadda aka yi tambayan ABC, shi aka bari mutum kuma jeje na bayanin 1 2 3, wai an samu matsala. Key point ne wannan magana da yin nan, code ne ABC 1 2 3. Da ka duba ABC da 1 2 3 opposite ne, suna cin karo, ba anya ɗaya suke ba. Wangan ga alphabet ne, wangan kuma numbers ne. Shi ta bai yiwa tambaye ka bayanin alphabet ka je ka doko kuma numbers kana fadiwa. Aka tambaye ka me ke bayan wato G da wani letter, shi ka ce 0 da 3, ka taka kaya.
Ma'ana magana kenan, ya ka fita hanya. Ka fita hanya. Allah saka mishi da alkhairi. Very educative, strong contribution. Salamu alaikum, ya suna, daga ina ke kira?
Amin wa alaikum salam wa rahmatullah. Sunana Nura Ibrahim, ina kiranka daga nan Nijar, Agadez.
To Malam Nura, fata alkhairi, a duniya na sauraron ka on Qibla FM.
Masha Allah. Ina ma fatan alkhairin Mustapha Ado, Allah ya taimake ka, Allah ya sa maka albarka a cikin dukkanin al'amuranka.
Amin ya Rab, amin ya Rab, da wa kuma muna maka fata alkhairi. Bismillah.
Masha Allah, Allah na bugo ne don in karewa malam da ya sauka yanzu kola na yanzu in mishi godiya da abubuwan da ya faɗa, kuma ya yi maganganu masu kyau, Allah ya saka mishi da alkhairi.
Amin, Sheikh Afakallah.
Allah ya shi
Eh, Sheikh Eh, shi kenan.
Afakallah Ya yi maganganu masu kyau masu ma'ana sosai, kuma na ji daɗi sosai maganganun da ya aka.
Na'am. Sosai, sosai, sosai,
Wallahi Mustapha Ado haka ne, Ubangiji Allah ya taimake ka, saka maka da alkhairi, Allah ya biya ka da gidan aljanna wannan aikin da kake yi.
Kuma haka, kuma haka.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuh. Gaskiya ne, bawan Allah da ya kira Sheikh Afakallah ya ba da strong educative contribution na hankali, magana ne da yake wato intellectually in aka bi wannan maganan nan wurin zaman nan abu ya tafi kan hanya, kuma karatun da ake bukatan ya fito. Blueprint ne wannan, master blueprint ne wanda yake bi fita da kai hanya. Aka zo aka zauna ABC, to ka ci gaba ta wannan alphabet ne, kaka kawo 1 2 3. Ya salam, kaka kawo 1 2 3. Wannan na ce maganan da ya shiga duniya kowa ya ji. Wani aka tambaya ABC, kar a yadda a ba da amsa na 1 2 3. Ubangiji saka ma waɗanda kuka kira duka da alkhairi da kuma kuka ba da contribution wurin kiran nan. A wato hikima da dama suna fitowa ta wannan wuri. Kuna kawo valid points, kuna kawo thoughtful contribution, duka kuma yana sa mutane su kara fahimta abu. Yasa muna godiya da contribution. Sannan kuma muna fata Ubangiji ya ba mu wato iko da ƙarfin bin gaskiya. Wannan kiran ga to bari mu duba shi real quick. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Mr. Fuad.
Dan wana, ya sunanka, daga na kake kira?
Sunana Ibrahim Muhammad daga birnin Bauchin Yakubu, Najeriya.
Akbar, suna annabawa guda biyu. Annabi guda biyu ka hada, ka zo ka rasa namu.
Ga Ibrahim dan manzon Allah, ga kuma Muhammad ibn Abdullah.
Kaka Wannan ka zo ka rasa na mutane nan gani, amma muna jin ka. Bismillah danwa.
Mr. Fuad, ina muka addu'a alkhairi.
Amin ya Allah, amin.
Da fatan wannan aiki da kake yi Allah ya fi mu yabawa.
Amin ya Allah.
Kuma ina muka fatan alkhairi da fatan Allah ya sa wannan aiki da kake yi ya yi sanadiyar shiganka aljanna.
Amin ya Allah. Amin ya Allah.
To gaskiya wannan maudu'i da kuka ɗauko tattaunawa akan wannan bawan Allah Masussuka abu ne mai matuƙar muhimmanci. Don magana ta gaskiya shine wannan mutumi ya yi ɓarna sosai sosai da ɗan shigowansa. Kusan zan ce maka wannan abubuwa da yake ta yi ɗin kafin bayyanar social media ba a ma san da wannan da'awa sosai ba, don bai shiga cikin mutane ba. Amma with the help of social media sai ya zama da abubuwan da yake faɗa mutane suna cin karo da shi, har yana kan jan matasa da mutane da yawa a wayannan abubuwan da yake, wanda kuma da'awa ce ta ƙarya, da'awa ce wanda mu a tunaninmu ma kafirai suna ɗaya cikin da suke ba da gudumawa don ganin an cutar da addinin musulunci ta wannan hanya. Don yanzu bari baka misalin da yasa na yi wannan magana, Malam Mustapha. Lokacin da aka yi zo kadiya na Malam Lawan Triumph, aka gayyace shi a wajen shura, ba mu ga ƙungiyoyi irin na Amnesty International suna cewa kar a je ko kar a yi kaza ba, ba su ma ba shi kariya a kai ba. Amma abin da ya ban mamaki na gane cewa wannan da'awa akwai matsala a ciki shine tun da aka takarda a gwamnatance, na ga manya-manyan wa'yansu makafirai na duniya da na Najeriya da kuma wa'yansu munafukai, har da Amnesty International suna cewa wai su ba su yadda Da wannan takarda da aka turo wa Masussuka ba, wai ai yana da yanci ne yayi addinin sa, yayi abin da ya ga dama. Nace a'a, to ai mu a Najeriya in yau inda Masussuka ya ce shi ba musulunci yake yi ba, wani addini daban yake yi ba musulunci ba, ba ma wani damu da shi. To amma bayan za a yi muna musulmai ka ce kai musulunci kake yi, kuma ka zo ka ci mutuncin manzon Allah, ka zagi hadisan manzon Allah, ko ka ce musulmai su yi shiru, wai ai yanci ne an baka dama ka yi addinin ka. To babban tambaya a nan shine, Mustapha, shi Masussuka musulunci yake yi ko kafirci? In kafirci yake yi, to mu musulmai ba ruwanmu da shi. Amma in musulunci yake yi, to dole mu sa baki mu tsaftace addinin mu, ba mu bar datti da kura irin su Masussuka shiga cikin addinin mu su bata shi ba. Wai Amnesty International tana cewa wai ai an ba shi yanci yayi addinin sa, an ba shi dama yayi abin da faɗi albarkacin bakin sa, an ba shi dama. To ai wannan idan yau ya ce shi addinin sa daban ne da musulunci, an ba shi dama. Tunda a Najeriya akwai masu bautan gunki, eh Mustapha, akwai Kiristoci, akwai masu bautan rana, akwai masu bautan
Oh, wani ya knocking off the line. Kafin mu sallama kuma, zan yi wani guntun magana kuma game da wannan maganan da ya wasu suka ce wai kana da wato ‘yanci ka yi magana ka a duk abin da kaga dama da suna addini ka yi, ba wannan abin da ya kamata a yi maka. Wurin na ko wani rashin fahimta kaɗan wurin nan. Abin da ke cikin ne, akwai wani lokacin da yake ana sa doka, amma dokan kuma akwai lokacin kuma da ake zuba mishi ruwan sanyi domin a yi abin da yake ya dace. Misali shine mu a matsayin mu musulmai ba mu yarda da shani yan luwadi da yan daudu ba. To shi akwai wani doka kuma, wannan dokan kuma ya ce wai a matsayinka kuma ɗan kasa baka da dama ka hana wani ya zo wurinka ka kisar mishi abu wai domin kai addininka ya hana ka yi. In ka yi wannan abin kuma da suna addini, dokan kuma ka taka dokan. Kun ga nan dokoki guda biyu kenan suke cin karo, domin doka ɗaya ya ce kana da dama ka yi bauta, ka yadda da abin da kake so, abin da addinin ke hana ka yin ka hannu, wanda ya baka dama yi kuma ka yi. Doka na nan, freedom of wato religion kenan. Shega wani doka kuma, dokan kuma ya ce duk wanda ya zo wurinka kuma zai kasuwanci, zai haya daki ne, ko kana sayar da wato cake, ya zo ce ka design mishi wani cake, she mai shi ya zo, wai ba ka ce saboda addinin kan nan ba za ka yi ma mai shi abin nan ba. Shi kuma ko dokan da ya haramta kaka yi, ba ka hana shi. Shi tan mai shi ya zo ce maka shi dan daudu ne, yana so ka mishi bread nan kuma da siffan yan daudu, kai kuma a matsayinka musulmi ka san kaman bai dace ba. Ka ga nan in ka ki yi domin addininka, shi kuma ya zo ce kaman ka ki mishi domin ka violate shi, bai kamata wannan ya zama basis da zaka hana, zaka ce ba ka yi mishi ba. Kaga nan dokan sun ci karo. To wannan lokacin nan ne government ke shigowa su yi abin da zai kawo zaman lafiya tsakanin mutane. Akwai instances haka nan. Duk lokacin da wani abu aka yi zo haka nan, ana sa wato hikima cikin yadda za a yi abin. Shi yasa ka duba cikin constitution da kuma dokoki, akwai clauses. Clauses nan ke ba da irin wato wani abu hakan ga ya faru, sha duba abin da ya kamata a yi a solve abin nan, domin sukan ci karo, sukan ci karo. Kamar misali, wani kuma musulmi ne, su kuma musulmai sai suka sayi wani fili, wannan filin suna sallah wurin nan. Haka musulunci suke yin wurin nan, a yi sallah, a yi ibada. To she wasu kuma suka ce su kuma suna da bautansu, su kuma bautansu nan shine me? Su tutube jikinsu silara, su yi ta tafiya cikin wannan unguwan nan lokacin sallar Magrib ya kai lokacin, su kuma za su zo suna kewaye wannan wurin nan. Kaga yanzu kai kana da dama wa addininka, wai ka yi addininka, kana da right. Shi kuma wanda ya zo tube zai zo bi maka wuri na ta maka tawaf wannan wurin nan, ba tawaf ba, wa ta kanga kanga ya tube, shi kuma da suna addini yake yi fa.
Yana da sunan yana da 'yanci ya yi. To nan in governor ko government suka bari wanga guda biyun ga suna shigan juna suna irin wannan ababen ga, kana ga kamar alheri zai biyo? Kaga nan bin duka su suna da magana wai saboda doka ba su 'yanci su yi. To amma an apply ƙwaƙwalwa, hikima za a yaki da shi nan, hikima za a duba abin a yaki da shi. Na farko, in aka zo wannan filin nan, shi aka za ga musulmai su guda guda 10,000 ko 3,000 ko 500 ma ke wannan wurin suke ibada. Shi aka za ga waɗanda kuma suka zo da sunan 'yanci suke yawo wurin na tsirara da suna suna addini, su ma ibada, shi aka kamar su ƙwaya biyu ne. Nan kai kana gan kamar gwamna ko gwamnati zai ce kamar mutane ƙwaya biyun nan, saboda su biyun nan a yi wulgi da opinions mutane 500? Ba wani gwamnati duniya da zai yi wannan. Wurin nan common sense ya apply ma governor, kamar shi na tare da mutane, mutanen na in wato 1000 ne, dukansu ga abin da suke yi, she guda biyu cikin dubun suka zo suna wani abu daban da suna suna da 'yanci. She wanga nine, wato 998 suka zo suna yin wani abu, she wanga biyu kuma suka shiga wannan wurin kuma su kuma suna yin wani abin da yake ya sa wurin yayi zafi, amma da sunan suna da 'yanci, su ma addini ne suke yi. In ka tambaye duk wanda ya san dokar duniya, ya ga maka wannan lokacin nan akwai interest da ake dubawa. Me wani interest ake dubawa? Ana duban tsakanin ɓangarorin ga su wane ne za su su girgiza zaman lafiyar nan saboda wannan fitinan nan. Ta wannan lokacin nan kaga batun 'yancin kan nan ba yadda kai kada individually ya kona jihar gaba da yau, ba yadda da wannan. Ana dokan hikima ne a yi aiki da shi. Ke sa wannan lokacin ya kamata mutane su san kaman in aka ce wai kana da 'yanci ka yi abu, 'yanci nan kuma ba wai kaman ka fito kawai vast majority ka zo kana shiga kana bari jini suna tabasa, kuma governor ita a kai dai ba ko kai ƙwaya ɗaya ne za a saya saboda kai jihar duka ta ƙone. Ba wani governor zai yarda da wannan. Yasa haka nan dokan ke aiki, haka yake apply, haka yake apply saboda mutum da ya a kuma duk duniya ne. Kamar yanzu hakan ga akwai wani abu da zai faru cikin ƙasar mu American ga, inda mutum da ya zai fito yana da 'yanci ya yi abin nan, amma she a doke shi kamar ƙasar kuma 98% ko 99% sun ce a'a. To wannan lokacin nan bai kai sati da an sake wannan dokan nan ma wanda ya ba da wannan 'yancin da, domin an san kamar saboda mutumin ɗayan nan garin duka za ta tako ne. Yanda ake duban shanin public interest kenan da abin da zai contribute a yi zaman lafiya. Amma ba ce kamar kai wanda ka zo, kamar misalin da na yi dazu, wanda na ce kamar musulmai na kan fili suna ibada na musulunci, she shi kuma ya fito ya tube silara yana ta yawo wurin da sunan shi kuma yana da 'yancin addinin shi, shi ma addinin shi ne, in za a yi sallar Magrib ta wannan lokacin shi kuma zai fito silara yana ta yawo wurin da sunan 'yanci. Wannan lokacin nan in gwamna ya doke hikiman shi, in aka cire shi wannan wurin nan, ba za a ƙwace mishi 'yancin yin addini shi ba, amma za a hana shi yin abin da zai kawo tashi hankalin nan. Yasa 'yancin ya yi addinin shi na ba sake mishi ba, bi ma'ana ya je gidan shi zai yi bauta irin yadda ya fahimci, ba ƙwace wannan ba. In ya ce Allah takwas ne, gidan shi ya yi, amma ya fito ya zo ya yi wannan abin wurin nan, yana cikin aikin gwamnati ta san kamar wannan abin ya kawo ma jihar ko kasa tashi hankali, shi su duba yadda za a yi su fahimtar da juna mutanen da ke wurin nan duka. In ba fahimce juna ba, ba kan da za a yi gwamnati ya zo ce mutane 1000 zai kori 998, shi bar mutane biyu wurin duka kawai wurin nan wai domin a musu adalci. Ba su yin wannan. Isa yadda doka ke ake kenan, yadda yake tafiya kenan. Wannan interest na ba wasa da shi. Wannan interest nan ba a wasa da shi, ba a wasa da shi. Kamar example, wani lokaci na nan Cikin ƙasar Najeriya, Tinubu da ya zauna daga Abuja ya sayin wani doka, wasu mutane kidayayyu wurin su yi mishi tabi, su yi tabi. To kaga wannan mutane biyu da suke tabin nan, su sun amince, sun ce mishi ya yi daidai. Amma da mutanen Najeriya miliyan 30 suka fito anya suka fara kara kara kara, yanzu mutanen da ke tabin nan zai ce muku ku zauna gefe. Abin nan ko da yake kuna gan kamar yana da alheri ne, amma mutanen nan za kawo fitina. Sai ga gan kamar dakatar da wannan dokan nan gefe. Amma doka ne yana wannan dokan kuma ya bashi dama in ci yayi abin da yake so a matsayin shi shugaba. Amma ga mutanen kuma abin da ba su so ya ci karo da nashin nan, ya ci karo da nashin nan. Ke ta kaga wani lokaci ne ya backtrack ya duba public interest, domin public interest ne shine zaman lafiyan kasa da zaman lafiya kuma na jihar. Wannan duniya kowa sani. Shi yasa wannan abin da ake cikin ga wani abu ne da yake mai faɗi sosai sosai sosai. Shi yasa shi Governor Dikko wato Omar na Katsina yana buƙata addu'a, Allah ya taimake shi a yi wannan abin duka da ruwan sanyi, a fito da gaskiya. Shine fatan da muke yi. Ba da jima ba mun dawo mu zo mu ci gaba da wato akwai wani na nan da su yana magana sai ya samu matsalar network, to ya kikira kuma bari mu leka shi mu bashi ko da wani minti ɗaya ne. Dan wa doki minti ɗaya ka gama. Salamu alaikum.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam, Mr. Fuad.
Dan wa, ya suna ka, daga na kira? Na'am, kaka kira da zu.
Suna yawa, suna Ibrahim Muhammad daga Bauchi, Najeriya.
To bismillah, my brother.
Yawa, to ni na son ƙara sayar da wuce tambayoyi guda biyu nake so dan Allah shura na ƙasar Katsina su mama masussuka. Naga yana yawo da carbi yana tasbihi da shi. Ina so ya ba mu ayan da ya ce ya dinga yin tasbihi da carbi.
Fargaba kama kuke nawo.
Alƙur'ani.
Kana saurika yana karanta wasu manya-manya abubuwa ne. Fargaba.
Yawa, to ya kawo mana ayan da ya ce ya dinga yin tasbihi da carbi, tunda shi zallan Qur'ani ne, kai kawo mana hadisi. Ɗaya kenan. Na biyu kuma na ga an sa shi ya yi sahun sallah. To shi wannan sahun na sallah ɗin ina ya samo shi Alƙur'ani shi ma? Ina ya samo wannan sahun sallah? Ai Alƙur'ani bai isa ya kawo mana inda aka ce ya sahun sallah ba. To ina ya samo shi? Kar ya kawo mana hadisi. Tunda shi ya ce ba ruwansa da hadisi. Duk abin da za a tambaye shi kar ma a kawo maganan hadisi, duk ayoyin Qur'ani a tambaye shi ya kawo su. Akwai abin da aka tambaye shi wallahi bai sai kawo ayoyi akai ba. Kuma yana aikata su. Wurin ma ibada ne yake aikata su. Yanzu ko zuwa aikin haji da yake zuwa ya je aikin haji ya yi tsawafi, ina ya samo farawa da hannun dama, ina ya samo shi? Alƙur'ani.
Wani ya taba maka bonus calls nan, mu je da sauri. Salamu alaikum. A yi magana dan wa. Salamu alaikum. To adibiya shi. Salamu alaikum. Mun ga Ya sunanka?
Alaikum salam. Barka da warhaka. Sunana Abdulhadi Aminu Zanguna.
Daga ina?
Daga jihar Katsina, daga karamar hukumar Mai Aduwa, jihar Katsina.
A Katsina, a garin wato Governor Dikko Umar. Muna jin ka dan wa.
Eh, mun Na'am. A na ji wani daga cikin tattaunawa da kake yi ka faro.
Muna
ni ra'ayina a yanzu anan shine. Allah subhanahu wataala ya kai mu lokacin wannan su gane cewa duk wannan ƙarairayin da masu suka ke yi. Alo?
Muna ji dan wa daga Katsina.
Su gane shayi ruwa ne, saboda abin da suke gani ai su yanzu kamar za su ci gari, suna ganin cewa su yanzu ai kamar wani tarin ilimi ne ya tara, ko kuma akwai wasu hujjoji da ya zo ya kare kanshi. Duk wannan dama dan ba a zauna da malaman sunna ba ne wallahi. Kuma ina ba yan ɗariƙa shawara, wallahi wallahi sun ba mu kunya. Wallahi yan ɗariƙa sun ba mu kunya. Har a ce sai ahlus sunna ne za su ji da?
Me yan ɗariƙa suka yi?
Eh, abin da suka yi shine ya za a yi suna fafutukar cewa su ma masoya Allah ne da manzansa, amma sai su ja baya su bar ahlus sunna da rikicin wannan, su bar ahlus sunna da kai kawo akan wannan kadiyar da ke faruwa.
Isa wato kadiyar na Muhammadawa ne.
Yo, kadiya ne na gaba ɗaya na Muhammadawa, duk mai kishin Allah da manzansa kana son Alƙur'ani da hadisi. To in dai ka yarda da hadisi, To yanzu wannan magana ta shafe ka, ba wani magana Izala ba ne.
Na'am.
Dan mutane kar su ɗauka cewa wai yanzu ko Izala ne take so ta kare kanta. A'a, wannan ba magana yan Izala ba ne za su kare kansu ba fa. Wannan matsala ta shafi addinin Musulunci, inda kai musulmi ne ko baka da ra'ayin Izala, to ya kamata ka gane cewa wannan abin ya shafe ka, ya kai kishin a kare mutuncin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yau ba wani magana ba ne dan wasu suna ganin ai Izala ne za su zo su yi muƙabala da masussuka ko mabiyan masussuka za a yi muƙabala da su dan Izala, yan Izala su kare kansu. A'a, ba haka ba ne. In kuma haka kuma duk wanda ya faɗi haka kenan yana nufin yanzu kenan Izala sai kadai take kishin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, yan dariƙa sun ja baya kenan su.
A yan tarika ma suna ibada da hadisan nan.
Yau su ma suna ibada da hadisan wannan, Malam Mustafa. To tunda suna sun yi imani da wannan hadisai, to ya kamata su fahimci cewa wannan matsalar su ma fa suna cikin ta. In kuma suka ce a'a, su yanzu mu mun haɗa kai da shi, ai mu zaman lafiya muke so, to yanzu kenan duk wannan zagin hadisai da yake yi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana aibanta su, yana musu mummunar fasara, kenan suna nufin yanzu su sun yarda sun kame hannu, yanzu ya zama nasu. To in haka ne su fito su shelanta duniya cewa su ma daga yau sun zama su bayan Kalakatu.
Mun gode maka. Salamu alaikum. Za mu kulle waya, yi magana da sauri.
Wa alaikum salam, Mustapha.
Na'am, dan waya, sunanka?
Barka da dare da ƙoƙari kuma da ba da himma a daidai wannan lokaci.
Barka ka dai, dan wa.
Kuna magana da Rajo Abubakar daga nan birnin Katsina.
Da Katsina, to dan wa, Katsina ba kuna tare da gwamna ko?
Assalamu alaikum.
Na ce kuna tare da gwamna ko, mutanen Katsina?
Muna tare, muna cikin birnin Katsina.
Kuma kana goyon bayan matakin da gwamna ya ɗauka na mukabala?
A 100% ma muna goyon baya.
To kun gan ko? Me yasa kuke gan kaman ya dace? Me yasa mutanen Katsina kuke murnar wannan matakin da ya ɗauka?
Eh to, dalilai guda ɗaya, ka san da ita jihar Katsina jiha ce wadda an shaide ta akwai zaman lafiya ta ɓangaren babu rigingimu na aƙidu.
Na'am.
Yawwa, to in ta aka bi ta gwamnatance shine ba zai sanyawa mabiya su tunzura ba har ya kasance a dinga samun rashin zaman lafiya. Amma a je kamar yadda kaga aka bi ka'idoji, sai da aka fara zuwa gidan sarki, aka je shari'a commission, aka ba da dama aka kai ga sakataren gwamnati, takarda ta je gaban gwamna, sannan gwamna ya ba da dama a hidda wannan sanarwar cewa kuma yanzu ko za a tattauna ɗin, kaga ai gwamnati za ta diba dama ne, ai ga tuhume-tuhumen da ake yi, ga da'awar da yake, ga kaza ga kaza, ya zo ya kare kanshi. In bai kare kanshi ba, kaga misali gwamnati za ta ce mai to ba za a hana ka karatu ba, amma dole ne ya kasance ba a hana ka kai da Alƙur'ani zalla ba, akwai waɗanda ke yi sama.
Wani ya buge shi. Salamu alaikum. Salamu alaikum. A daga murya, a daga murya dan wa, ya sunanka?
Sunana Muhammad Sani.
To bismillah, daga na dan wa?
Eh, ina kiran ku daga nan Abuja, Gwagwalada.
To bismillah.
Malam Fuadu, barka da wannan lokacin, da fatan kana cikin koshin lafiya.
Alhamdulillah dan wa, kai kuma muna maka fata alkhairi.
Sannan kuma wannan taka tasha muna muta fatan alkhairi, muna addu'ar kuma Allah ya ƙara ɗaukaka ta.
Amin ya rab.
Malam Fuadu, wannan abu da yake faruwa gaskiya abun a jajantawa addinin Musulunci ne. Shi addinin Musulunci mun karɓe shi ne daga wajen Annabi Muhammadu, amma abubuwan da suke faruwa a ciki gaskiya abin jajantawa mu kanmu musulmai ne.
Gaskiya ne. Muna ji.
Ya kamata a tsara abubuwa da dama wadda addinin Musulunci nan ya bar, akwai hukunce-hukunce don sauƙi ake a mutane, shi yasa suke fitowa suke abin su ganin dama. Ana musu sauƙi ne, sai mutum ya fito yana cikin addinin ya yi ikirarin shi musulmi ne, sai ya zo ya ɓatanci. Dan wannan kamar ɓatanci ga Annabi ne, ka ce wai za ka yi hujja, iya hujjarka da Alkur'ani za ka yi, ba za ka yi da addini ba, in ba ka yi da hadisi ba.
In ba faka baka yarda da hadisi ba ma, kawai kai ba musulmi ba ne. To amma sai ka zo ka ɗau hujja, kuma ka zo ka nuna jijiyar wuya a ganka, kuma a tsaya ana ta binka. Ya kamata wannan ba wai sai an tsaya an yi abu an jajirce an tsaya ja da kai ba, kawai ai bayani da kai. In har ba za ka aminta da wannan abu ba, gaskiya kawai ai haƙuri da kai a addinin musulunci. Abu addinin nan gabaki ɗansa mun karɓe shi wajen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amma ya za a yi a ce wannan magana ce ta Allah, wannan magana ne ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ka ce wai za ka ware ɗaya ba za ka yi hujja da shi ba, da ɗaya za ka yi hujja? Wannan ba magana ba ce. Sannan wannan kwamiti da ake da su, gaskiya ya kamata in aka zauna ya gagara kare kansa, dai na san wannan ba ma magana wai za ka kare kansa, in dai ba zai kare kansa ba kawai a yi haƙuri. Amma gaskiya
Mun gode maka, Allah saka da alkhairi. Mun gode maka, Allah saka da alkhairi. Ina ce mun samu very strong and educative presentation. Wato contribution ya fito bakin bayan Allah da dama. Allah saka muku duka da alkhairi. Kuma Governor, Ubangiji ya taimake shi, ya ba shi hikiman da zai tafiyar da wannan magana duka, yadda zai preserve zaman lafiya tsakanin al'umma na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman waɗanda suke cikin Katsina. Domin wannan abin in ba bi da tsari ba zai kawo rashin zaman lafiya. Domin sha'anin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba ƙaramin magana ba ne, musulunci ne. Musulunci ne, shi yasa in aka zo aka ce ana magana akan maganan manzan Allah, ka san babban magana ne. Shi yasa shi gwamna ya ba abin nan muhimmanci. Ya ba abin muhimmanci don ya san yadda zukatan mutane suke ji. Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. Malam Fuad.
Na'am, bayan wannan kira shi kenan. Bismillah, ya sunanka?
Sunana Sale daga Niamey.
To Alhaji Sale daga Niamey, kai ne kira na ƙarshe, bayan ka za mu gama wannan shiri. Bismillah, duniya na sauraron ka.
To ya yi kyau, ya yi kyau. Malam Fuad.
Na'am.
Wannan maudu'in na yau ya lalle yana da muhimmanci. Kuma ya kamata mutane su sa hankali. To ni akwai abu guda da yake bani mamaki. Wai a ce a Najeriya ƙasa ce wanda doka ta yarda kowa ya yi addinin shi, kowa ya yi abin da yake so. Ni wannan yana bani mamaki, Malam Fuad. Kowace ƙasa ta duniya in an baka 'yanci na kai wani abu, ana danganta wannan 'yancin da bin ƙa'idodi da dokoki na ƙasa. Ba haka ba free ake ba sakin abu. Duka dokoki na ƙasa, ƙasa dai kowace irin ƙasa ce, in an baka 'yanci, 'yanci na ana danganta shi da yarda kuma da yin aiki da dokoki da ƙa'idodi na ƙasa. To, yanzu cikin ƙa'idodin da suka girka addini a Najeriya, akwai irin ƙa'idodin da suka yarda a dinga zubda wani sashe wanda duka al'umma na musulmi suka a dinga da'awan ɓata wannan abun akan ƙa'ida haka ta zaman addini. To wannan ne babu. To wannan tilas ne aka je aka iska ma'aikanta su sa ayan tambaya, su kirayi wanda yake wannan abun ya ba da bayani, kuma in ya gamsar to ya ci gaba da aikin shi, in bai gamsar ba kuma su ja mishi birki su ya dacewa da zama kuma da addinin da jama'a suke. Haka ne. Ya ce Masussuka yana da ya yi addinin shi, ya yi addinin shi akan dokoki da ƙa'idodi na ƙasa da ƙasa ta yarda da iko yarda. Hakan nan ne. Eh, amma ba ya yi shi ba gaba gadi yanda ya ga dama, ba yanda mutane suke zato ba ne.
Don na gode, Malam Fuad, na yi sa'a na same ka yau ma, kuma na gode.
Madalla. Saka maka da alkhairi. Brilliant, Malam Sale daga Niamey, Niger. Allah saka da alkhairi. Ba da jimawa ba mun dawo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu. Kuma muna kullewa da addu'a Allah ya sa wato mu ga alkhairi, kuma gwamna Allah ba shi ƙarfi da iko ya supervise wannan processing ga duka, a fito da gaskiya ya bayyana. Kuma wannan maganar mukabala babban alkhairi ne, domin an ba da option a yi mukabala, a fito da gaskiya, a fahimtar da juna. She wasu kuma na nan su kuma a'a, jikinsu na rawa, bi ma'ana abin da suka ga dama su yi. She wasu kuma na nan kai options nan dukan ka duduba, na governor da ya dokin ga shine mai sauƙi, kuma shine alkhairi. Sannan in dai gaba in ba bi sadi ba, ba yi kaza ba, yana ba governor kuma dama ya doki wasu mataki kuma daban. Yasa wannan dama da governor ya ba wato Sheikh Masussuka da al'umma a karɓi wannan wato gayyata na mukabala, ya so a zo a ji karatu, a ji hujjoji da dalilai, wanda bai fahimce ba a fahimtar da shi. Shine gaske magana. Suna na Fuadu Umar, ina ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.